أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo muku a kowace ranar Alhamis a daidai irin wannan lokaci, wanda muke fara ƙarfe 9 mu kuma gama shi ƙarfe 11 na dare. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza shi yake ɗaukar nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda kuma muke haɗuwa da mu da ku wajen yi masa addu'a da kuma fatan alkhairi. Kuma kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri muna ƙoƙarin gayyato malamai waɗanda ke kusa da mu, bi ma'ana waɗanda suke zaune a cikin jihar Kaduna, da kuma waɗanda ke nesa da mu, wato waɗanda suke zaune a wajen garin Kaduna, domin su zo su yi mana karatu, su ilmantar da mu, su faɗakar da mu, su ɗora mu akan abin da ya dace da shari'ar musulunci, don mu samu dacewa duniya da kuma lahira. Don haka a yau ma 22 ga watan Safar, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 12 a kalanda ta miladiya 2015. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa, Allah azurta mu da ɗaya daga cikin malumanmu da ke zaune a wajen garin Kaduna, kuma malami guda ɗaya tilo wanda ya ware mana a wata uku uku don ya riƙa zuwa wannan majalisi, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daura daga jihar Kano. A kar masalla, assalamu alaikum. An zo lafiya? Alhamdulillah. Kamar yadda na gabatar da malam, a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daura daga jihar Kano shine wanda zai mana karatu a wannan majalisi na yau insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda na faɗa, tun daga ran da malam ya amsa mana zuwansa duk bayan wata uku har ya zuwa yau, an banda sau ɗaya da wani uzuri ya gitta, babu wani lokaci da malam bai zo a wannan majalisi ba. Don haka muna miƙa godiyarmu ga Allah da yake ba malam damar amsa gayyatar mu duk bayan wata uku. Allah kuma ya saka ma shi malam ɗin da alkhairi. Ba tare da bata lokaci, malam kai tsaye zai shiga ya karanta mana wata aya daga cikin sura ta biyu, wato suratul Baqara, daidai kan aya ta 177. Malam zai karanta mana wannan aya, ya fassara mana ita, ya kuma fitar mana da fikihun da ke cikin wannan aya da ke cikin suratul Baqara a ƙarƙashin maudu'in da muka sa masa suna musan kanmu. Ƙarƙashin wannan aya za ka san wane ne kai, ni zan san wane ne ni, wancan zai san wane ne shi, waccan za ta san wace ce ita. Gaba ɗayanmu za mu san wane ne mu, wa ya halicce mu, me muka zo yi, me aka ce ni, me ya kamata ni, me muke yi, me za mu tadda. Wannan shine maudu'in da malam zai mana karatu a kai. Fatan mu Allah ta'ala ya mu malam jagoranci daga farkon karatun har zuwa ƙarshe. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraronmu da ganinmu, Ta wannan gidan talabijin na DITV da Alheri Radio a cikin wannan jiha ta Kaduna, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun yi wannan maudu'i taken musan kanmu, wanda za mu fassara aya ta 177 a cikin suratul Baqara, da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Wannan aya sikeli ce, kwanan awo ne, mudu ne da mutum zai auna kansa domin ya san shi waye. Domin Allah bai kama sunan kowa ba a cikin wannan aya, amma ya faɗi wasu siffofi da wasu ayyuka wanda aka yi musu take a ƙarshen aya: ula'ikan lazina sadaku wa ula'ika humul muttaqun. Waɗanda suka haɗa waɗannan siffofi da wannan aya ta kawo, to Allah ya ce waɗannan su ne masu gaskiya. Tambarin farko da sitamfin farko da lasisin farko da suka karɓa shine Allah ya yarda masu gaskiya ne. Ba su suka ce su masu gaskiya ba ne, Allah ne ya ba su tambarin gaskiya. Sannan ya buga musu sitamfi na cewa ulaika humul muttaquna, waɗannan su ne masu jin tsoron Allah. To su waye waɗannan? Kuma wani aiki suka yi, ko me yasa aka ci musu wannan kirari ko wannan take, ko aka ba su wannan award, ko kuma wannan lamba ta girmamawa ta yabo da Allah subhanahu wata'ala da kansa ya tabbatar da gaskiyarsu kuma ya tabbatar da cewa suna jin tsoronsa. To kamar yadda muka ji cewa shi addinin Musulunci an gina shi ne akan aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq. Wato akwai abin da ya zama wajibi a ƙudire, akwai abin da ya zama wajibi a aikata, akwai abin da ya zama wajibi a yi a cikin mu'amala da mutane, sannan akwai abin da ya kamata a yi a cikin halayya da ɗabi'u. Da haka Musulunci ya shafi waɗannan ɓangarori guda huɗu. Wannan aya duk ta zo da waɗannan ɓangarori. Ko abin da Malam Ibn Kasir yake faɗa da sauran malaman tafsiri, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya dawo cikin garin Makka ko kuma ya dawo Madina daga Makka, ya yi wata 16 ko wata 17 ana sallah ana kallon Baitul Maqdis. To sai Allah ta'ala yake gaya mana shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fatan a juya alƙibla ta koma tana kallon Ka'aba, domin watakila wannan zai iya jawo hankalin Qurayshawa su ga cewa ana yin wani abu mai kama da nasu, wanda watakila zai fi jawo hankalinsu da lallashinsu zuwa ga musulunta. Sai Allah ta'ala yake gaya mana: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Allah ta'ala yake gaya annabinsa, haƙiƙa mun ga yadda jujjuya fuskarka wato zuwa ga sama. Annabi yana ɗaga kai yana kallon sama, wato kamar fata yake yi da roƙo cewa Allah ya saukar da wani aya wacce za ta sa a juya a kalli alƙibla, maimakon wato alƙibla ta koma Ka'aba maimakon Baitul Maqdis. Sai Allah ta'ala ta walwalli qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Aka umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya juya fuskarsa su dinga kallon Ka'aba idan za su yi sallah. Wanda akwai wani masallaci da ake kira Masjidu Qiblataini. An ce su waɗanda suke sallah a masallacin ba su san wannan umarnin ya sauka ba, har sai da wani sahabi ya wuce ya tarar da su suna sallah, Ya ce an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya ya dinga kallon Ka'aba, don haka kuma ku juya. Suna tsakan wannan sallah ba su tsaya sun gama ta ba, suka juya suka ci gaba da kallon Ka'aba. Wanda shi yasa ake ganin wani yana cikin masallatan da an yi sallah ana kallon Ka'aba, kuma an yi sallah ana kallon Baitul Maqdisi wata 16 ko wata 17 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. To sai ya zama Allah ta'ala yana gaya mana wawaye daga cikin Yahudu za su sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sai Allah ta'ala ce qul lillahi al-mashriqu wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wawaye daga cikin waɗanda aka ba littafi za su dinga cewa me ya juyar da su daga alƙiblar da suke kai, me yasa da suna kallon nan suka dawo suna kallon nan? Tun kafin su faɗa Allah ya faɗa za su faɗa. To ƙarshe dai sai Allah ta'ala yanke kawai cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billah. Allah ya ce ba wai nagarta ce kawai ba mutum ya juya ya kalli gabas ko ya kalli yamma ko kudu ko arewa ko dama ko hagu, ina Allah yake so a kalla. Inda Allah yake so a kalla nan ne daidai. Idan Allah yana so a kalli gabas, a kalli gabas. In yana so a kalli yamma, a kalli yamma. Ba inda za a kallan ne muhimmi ba, wa ya sa a kalla. In ya tabbata Allah ne ya ce a kalla, to idan aka kalla an bauta wa Allah ne da kallon wannan. Misali lokacin da Allah ya umarci mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam. Ai da sun yi wannan, da suka yi wannan sujjadar, ai ba Adam suka wa sujjada ba, Allah suka wa, domin Allah ne ya sa su. Da annabi Adam ne ya ce ku yi min sujjada, ba wanda zai yi, domin yi wa wani Allah sujjada ba tare da umarnin Allah ba shirka ne. Amma da yake Allah ne ya yi umarni a yi wa annabi Adam sujjada, idan an wa annabi Adam wannan sujjadar Allah aka bautawa. Saboda haka shi yasa da shedan ya ki bi, Allah ya ce ma mana aka an tasjuda iz amartuka, me yasa baka yi sujjada ba da na saka? Kaga ashe kenan ba annabi Adam ya sabawa ba, Allah ya sabawa, domin Allah ne ya ce a yi wa annabi Adam sujjada. Da haka matsayin annabi Adam a wannan gurin matsayi ne kamar na alƙibla. In kai Allah kai yi wa, don Allah ne ya saka. Shi annabi Adam ba shi ya saka ya ce kai mun sujjada ba. Da haka ba Adam ɗin zaka kalla ba, wanda ya saka umarnin zaka kalla. Da haka Allah ta'ala ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra, ba wai nagarta shine ka kalli nan ko ka kalli nan ba, a'a, wa ya saka ka kalla? Idan Allah ya ce a kalli nan, to a kalla saboda umarnin Allah ne. Da haka kenan matsayin farko da ake nema ga mumini shine sallama wa Allah. Mutum ya sallama wa Allah, kamar yadda Allah ta'ala ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce fala wa rabbika, rantsuwa da Allah mahalicci ka, la yu'minun, dukkaninsu ba su imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka cikin abin da ke gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kada su samu kunci mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya ƙoli ƙolin ƙarshen miƙa wuya. Haka abin da ake buƙata ga musulmi, ya miƙa wuya ga Allah, ya miƙa wuya ga manzansa sallallahu alaihi wasallama. In ya ce a yi ka yi, in ya ce a bari ka bari. Shi yasa a wani gurin Allah ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Baya kamata ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka ba da hukunci ya zama yana da zaɓi na aiko a bari. So ba ka da zaɓi, Allah ya ce, annabi ya ce, magana ta ƙare. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya bi Allah. Ugur ya ce wa in tudi'uhu Tahtadu, idan kun bi shi kun shirya. Wani guri ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba annabi su guji kada wato fitina ta afka musu ko azaba mai raɗaɗi. Sannan a wani guri yake cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, wato uswatun hasanatun, kyakkyawan misali, kyakkyawan abin koyi ya tabbata a gare ku fi rasulillah, a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu.
Wani guri yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Waɗannan ayoyi da makamantansu suna nuna mana cewa da'a ga Allah mutlaqa ce, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutlaqa ce, ba ta da wani kaidi. Idan Allah ya ce ayi, ayi, in annabi ya ce ayi, ayi. Saboda haka a cikin yin shine ake samun tsiran duniya da lahira. Yace idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Idan nace ku yi abu, manzo Allah ya ce to ku tashi ku yi. Idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu, ku tashi ku yi gwargwadon iko. Wa idza nahaytukum an shay'in, idan nace a daina kaza, fajtanibu, to ku daina. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Wanda suka gabace ku an halaka su ne saboda laifi biyu: kasaratu masailihim, su ta tambayoyi marasa amfani, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma sabawa annabawa. Annabi ya zo ya ce a yi kaza su ƙi, ya ce a bar kaza su ƙi bari. Wannan shine dalilin halakarsu.
Na'am.
Da haka sun mu aka gaya mana abin da za mu kiyaye ba za mu halaka ba. Da haka Allah ta'ala ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Baya daga cikin wato nagarta shine ka kalli nan gabas ko ka kalli yamma, ko ka kalli da mahudan rana ko ka kalli mafaɗarta. Walakin birra, abin da ake kira nagarta, man amana billah, shine wanda ya imani da Allah, wanda shi imanin nan da Allah shi zai tunkuɗa ka na a ce kayi ka tashi kayi. Da dama imani shine karɓa da amincewa da yarda da gamsuwa, wanda ya faro daga zuciyarka ya zo ya ɗarsa a bakinka kuma ya yi naso cikin gabanka.
Na'am.
Abin nan ka yarda da shi a zuciyarka haka ne ka ƙudire, sannan bakinka ya faɗa irin abin da zuciyarka ya ƙudire, sannan gabanka ya aikata irin abin da zuciyarka ya ƙudire. Wato ba cin karo tsakanin abin da kake faɗa da abin da kake aikatawa da abin da ka ƙudire.
Na'am.
Dukka ka yarda cewa yana daga cikin imani wanda ka yarda ka gamsu ka amince ka kuma gasgata. Saboda haka imani dama tasdiqul akhbar ne, wato ka yarda dukkan labaran da Allah ya bayar gaskiya ne, kuma wal iz'anu lil ahkam, ka miƙa wuya ga dukkan hukuncin Allah adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam. Ka yarda cewa duk hukuncin da Allah ya yi, to wannan hukuncin na Allah adalci ne.
Na'am.
Sannan ka yarda duk wani labari da Allah ya bayar ko manzansa, wannan labarin gaskiya ne. Tasdiqul akhbar wal iz'anu lil ahkam, ka miƙa wuya ga hukunce hukunce duka na Allah, sannan kuma ka yarda dukkan labaran da Allah ya bayar wanda suka wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo duka gaskiya ne. Wannan shine a dunkule ta'arifin imani, wanda Allah ya ce walakinnal birra man amana billah, wanda shi imani da Allah ya dunkule abu huɗu.
Na'am.
Na farko, kai imani da samuwar Allah, cewa Allah akwai shi. Sannan na biyu, ka yadda cewa Allah ya kaɗaita a cikin ayyukansa, shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, kuma shi kaɗai ne ya mallaki halitta.
Na'am.
Sannan na uku, ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. Duk wani nau'i na bauta da aka sarrafa zuwa ga wani Allah to ba a kyauta ba, kuma abin ba daidai ba ne, sai an yi shi ga Allah shi kaɗai. Sannan ka yadda ka amince cewa Allah yana da suna, yana da siffofi. In za ka kira Allah, ka kira shi da sunayensa, in za ka siffanta shi, ka siffanta shi da siffofinsa subhanahu wata'ala, wanda ya siffanta kansa da su a cikin Alƙur'ani ko a hadisai ingantattu, manzo Allah ya ce ga yadda Allah yake, ko kuma wato abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani ko hadisi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine wato a man amana billahi wal yawmil akhir, mutum ya imani da ranar lahira.
Na'am.
Malamai suka ce imani da ranar lahira abubuwa guda bakwai ne a ciki, wanda ya ƙunshi na farko ma mutum yadda za a mutu. Dole ne dukkan mu yadda akwai mutuwa, ko mutuwan nan ba za a fasa ta ba. Masu mulki suna mutuwa, malamai suna mutuwa, annabawa suna mutuwa, sahabbai suna mutuwa, waliyai suna mutuwa, shugabanni masu mulki suna mutuwa, 'yan kasuwa suna mutuwa, hajiyoyi suna mutuwa, alhazai suna mutuwa, alarammomi suna mutuwa, 'yan jarida suna mutuwa, 'yan siyasa suna mutuwa. Kowa yana mutuwa domin an murgina mutuwa akan kowa. Babu wanda zai sha, babu wanda zai fita. Kowanmu nan ajalinsa da ranarsa da lokacinsa da gurinsa yake jira kawai. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu man alaiha fan. Kullu shay'in halikun illa wajha. Aina ma takunu yudrikumul maut. Qul fadaru an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Waɗannan ayoyi guda shida suna tabbatar mana cewa babu wani mahaluki da ba zai mutu ba, babu wani mahaluki da ba zai kare ba, babu wani mahaluki da ba zai tafi lahira ba. Ko ba rana, ba lokaci, ba guri. Ba a gaya maka wace rana ba ce, a wane guri ne, kuma yaushe ne. Dan da da yawa wasu da an gaya musu lokacin da rana da sun shirya. Wani yana aikin alheri, wani yana aikin tsiya, wani yana abin arziki, wani baya abin arziki. In lokaci ya kowa zai faɗi ya mutu. To shine mataki na farko. Walakin ladina man amana billahi wa mala'ikatihi. Nagarta shine kai imani da Allah, sannan kai imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah ɗin nan wasu halittu ne na Allah wanda Allah ya halicce su ne daga haske. Dukkan mala'iku daga haske aka yi su. Da haka a dangin mala'ika da jinsin su ba za a ce wannan mace mala'ika ba ne, ba mace a cikin jinsin mala'iku, ko za a ce wannan namiji ne mai irin siffa ta maza irin namu ba.
Amma kalla ka jinkirta waɗancan abubuwan ne guda bakwai na tashin alkiyama ɗin?
Yawwa, ai na tsallake ne, walakin labira man amana billahi wal yawmil akhir wa malaikati wal kitabi wan nabiyina. Saboda haka sai mala'iku sun gabata. Walakin albirra man amana billahi wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi. Saboda imani da Allah wato shine a wanda yake tushe na farko. Tushe na biyu shine imani da mala'ikun Allah kamar da ayat ta kawo. Imani da mala'ikun Allah wasu halittu ne daga cikin halittun Allah waɗanda ya ƙirƙire su daga haske. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah ya ce an halicci mutane daga ƙasa, an halicci aljanu daga wuta, an halicci mala'iku daga haske. Kuma jinsin mala'iku ba jinsi ne irin na mai haihuwa ba. Za a ce wannan mala'ikan ne ya haifi wannan mala'ikan ba. Kawai haka Allah ya yi su kawai mala'iku. Yawan mala'iku ba wanda ya sani sai Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani gida a ɗaki ana kiransa Albaitul Ma'mur. Mala'ika 70,000 yake shiga ya sallah ya wuce. Ba za su ƙara shiga ba sai kuma gobe wasu su zo, jibi wasu su zo. Haka ake ta yi tun daga lokacin da Allah ya sa zuwa lokacin da Allah ya ga dama. Ba a san daga ina suke ba, kuma in sun yi sallah sun fita ina suke tafiya ba. Isa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san bataliyar Allah, sojojin Allah da bataliyarsa nawa ne, ba wanda ya san wannan sai Allah. Za ka bi imani cewa mala'ikun nan samammu ne. Sannan na biyu, wato la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'ika shi ba kamar mutum ko aljani ba ne, baya kangarewa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Tasbihi suke da safe da rana da kowane lokaci, ba sa yankewa, ba sa gajiya, ko ba taɓa sa su su yi abu suka ƙi ba, ko ba taɓa hana su ba su hannu ba. Saboda haka shi mala'ika ba shi da siffa ta kangarewa ko ta saƙo ko ta bijirewa ko ta tawaye ko ta tada ƙayar baya. Ba sa wannan kwata-kwata a siffar mala'iku, ba wannan. Sannan dukkaninsu masu amana ne, dukkaninsu masu gaskiya ne, sannan kowa a bakin aikinsa yake, baya sabawa Allah. Wanda aka ce ta tasbihi shi zai ta yi, ba tsayawa, ba gajiya, ba hutu. Wanda aka ce ta sallah, sallah zai ta yi. Wanda aka ce akwai kuma waɗanda aka ambaci sunansu bayan sunansu na mala'ika. Kamar an faɗi mala'ika Jibril, an faɗi mala'ika Mika'il, an faɗi mala'ika Israfil, an faɗi mala'ika Malakul Maut. An kira shi Malakul Maut ba Azra'ilu ba. Azra'ilu suna ne na Yahudu, su suka sa masa Azra'ilu. Amma Alƙur'ani Allah ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Mai tsaron wuta sunansa Maliku Alƙur'ani. Wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Masu tambaya a kabari Munkar da Nakir. Duk wanda ya tabbata a hadisi ga sunansa, to sai a kira shi da wannan sunan. Wanda kuma sunansa bai zo ba, sai kawai a kira shi mala'ika, shikenan.
Amma ya inganta mutane su sa ma 'ya'yansu sunayen mala'iku?
To wannan akwai saɓani. Imamu na Maliku yana ga bai kamata a dinga sa mutane sunan mala'iku ba, duk da shi ma sunan mala'ika yake da shi. Amma ba mala'ika aka kalla ba, Laraba dama suna sa Maliku, sai ya dace kuma da sunan mala'ika, wa nadau ya Maliku li yaqda alaina rabbuka qala innakum malik. Zaka ce Malik, Anas bin Malik, Malik suna da Malik Malik da yawa, Maliku, saboda haka ya dace da wancan sunan na mala'ika mutuwa. Amma irin su Jibrilu, Azra'ilu, Munkar da Nakir, ba a sa Munkar da Nakir, sai dai Jibrilu, sai Mika'ilu, sai ba a sa Azra'ilu ai. Ana sa Jibrilu, ana sa Mika'ilu, shi ma ba a sa Israfil, ko ana sa Israfil? Ba ka jin mutum mai suna Israfil. An fi sa Jibrilu da Mika'il, zaka ji malam Mika'il, malam Jibril. Saboda haka akwai waɗanda suke ganin bai dace a sa mutum sunan mala'ika ba, ko wanda suke ganin ko ba laifi, tunda akwai tarajim na manyan malamai, zaka ga da wannan sunan ko ba a canza ba. Da haka kenan mala'iku masu wannan sifan ne, masu wannan aikin ne, kuma wajibi ne mai imani da su ko mu yadda cewa akwai su kuma suna yin abin da Allah ya sa su, kuma ba sa saba Allah, ko masu amana ne, masu isar da sako ne. Wal kitabi, da kuma littattafai. Mu yadda littattafan Allah cewa Allah ya saukar da littattafai da yawa, amma waɗanda aka gaya mana cikin Alƙur'ani guda huɗu ne ko biyar. An gaya mana Ƙur'ani, an gaya mana Attaura, an gaya mana Zabura, an gaya mana Injila, an gaya mana Suhufi Ibrahim wa Musa. Wasu ma suna ga huɗu ne, Suhufi Ibrahim wa Musa, suna ga Suhufi Ibrahim wasu takardu ne aka bani Ibrahim na dokoki, za a iya sa su a matsayin littafi. Wa Musa kuma na Musa ana ga Attaura ce. Kenan kaga ƙarin shine Suhufi Ibrahima. Amma a Qur'ani, Attaura, Injila, Zabura su Allah ya ta ambata. Ragowar tafan da ya sauka sai dai ba da su a dunkule: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ka gani? Saboda haka haka suke zuwa a dunkule cewa an yi imani da Allah da la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba ma raba tsakanin manzannin Allah mu ce mun yi imani da wasu, mu yi imani da wasu ba. Sharaɗinka ne a musulunci sai ka yarda da dukkan manzannin Allah da dukkanin annabawan Allah. Idan ka ce duk ka yarda da su ka ƙaryata ɗaya, to Allah bai yarda da waɗanda ka yarda da su ɗin ba.
Sun zube su.
Sun zube gaba ɗaya. Sai ka yarda da su duka ko ka bar su duka. Shi yasa Allah ya ce kazzabar qaumu Nuhin al-mursalin. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Aka ce to ai manzo ɗaya aka tura musu, ya za a ce sun ƙaryata manzanni tare da ɗaya aka tura musu? Aka ce eh, wanda ya ƙaryata ɗaya ya ƙaryata duka ne. Yasa aka ce kazzabar qaumu Nuhin al-mursalina, ba ce al-mursal ba, sai aka ce al-mursalina. Sun ƙaryata dukkan manzanni. Kazzabar adun al-mursalina, ko ne sai Allah ya ce kazzabar samudun al-mursalina. Sun ƙaryata mursalina mursalina. Saboda in ka ƙaryata ɗaya duk ka ƙaryata su gabaki ɗaya. Domin sako ɗaya ne, wanda ya aiko su ɗaya ne, abinda suka ka ɗaya ne, kuma darajar shi ya ba su. Haka in ka ce baka yarda da wani ba, to baka yarda da su duka ba, domin su annaba ba kamar irin yan jam'iyyu ne ko yan siyasa ne da wani zai zo ya ce bai yarda da na baya ba, ko a yi wa na baya bincike, ko a kamo shi, ko a ɗaure shi. A'a, su dukkaninsu akan amana suke, akan gaskiya suke, akan daidai suke, akan turba suke. Ba mai sukan wani, ba mai kushe wani, ba mai zuwa ya ce wani bai kyauta ba. A'a, kowa ya zo ca yake yi a ɗora a ci gaba. Abinda wani ya zo da shi, ni ma na zo in ɗora in ci gaba da wannan aikin na annabawa, wanda aiki ne iri ɗaya kuma ƙwaya ɗaya. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya wato sanya waɗannan littattafai. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Yawmil akhir shine muka tsallake cewa ko akwai abubuwa guda bakwai da na faɗa kan imani da ranar lahira, wanda ya ƙunshi farko mutuwa, sannan na biyu kabari. A cikin kabari akwai abubuwa da zai faru. Ana kabari, ana azaba a cikin kabari, kuma ana jin daɗi a kabari. Shi yasa mutum ya zo ta yake ta Allahumma na uzbika min azabi jahannam wa min azabil qabri. Allah ka tsare ni azabar kabari. Saboda akwai azaba cikin kabari. Manzo Allah ya wuce kabari guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir, wa kana ahaduhuma yamshi bin namima wal akhar la yastatiru ko la yastanzihu min al bawl. Yace ana wa masu kabarin nan, an mun wahayi cewa waɗanda suke cikin kabarin nan ana musu azaba. Ɗaya annamimi ne, Ya ɗauki gulma ya kai ma wancan ya raba tsakaninsu, ya ɗauki maganar wancan ya haɗa da wancan faɗa. Husuma yake tayarwa, gaba yake haɗawa, mai tsegumi ne, mai gulma ne, mai annamimanci ne tsakanin ɓata jama'a. To shine sai ake masa azaba a kabari. Shi kuma ɗayan la yastatiru min bawlihi ko la yastanzihu, ma'ana baya tsaftata daga fitsari ko baya suturcewa, yana barin al'aurarsa da tsiraicinsa a waje ana gani. Ko la yastanzihu min al-bawl, baya tsarkaka daga fitsari, yakan yi fitsari a inda zai jiƙa shi ya ɓata masa jiki, ya fito kuma yana sallah yana zarnin fitsari. To saboda haka wannan shine daga cikin asbab na azabar kabari akwai wannan. To akwai tambayoyi kuma da za a wa mutum, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, wanda su ake kira al-usul salasa, wato tushe guda uku da za a wa mutum tambaya a kabari. Man rabbuka, waye mahaliccinka? Idan ka yi daidai ka ce a rabbi Allah. Wa man nabiyuka, waye annabinka? Ka yi daidai ka ce nabiyyu Muhammad. In ka yi daidai, wa ma dinuka, ka ce diniyar Islam, addini na shine musulunci, manzon Allah shine annabi na, Allah shine abin bautata. Idan mutum ya faɗi wannan amsa ta zo daidai, to mutum ya riga ya sami tushe na wato tsira a cikin azaban kabari, ba za a yi masa ba. Ta ce to ka kwanta cikin farin ciki, cikin ni'ima, cikin jin daɗi, kuma ba za a wulaƙanta ka ba, kuma za ka samu jin daɗi. Idan ko mutum ya kasa amsa wannan tambaya, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, to fa ya shiga asara. Kuma in da wahala yake sha yanzu ta ƙaru, in daɗi kuma yake ji ya ƙare. Domin wahala ta zo, tsabar wahala wacce mutum bai taɓa tunanin irin ta a rayuwarsa ba zai gamu da ita.
Kenan aka makalla za a akwai yiwuwa a fara jin daɗin kafin tambayoyi?
Eh, a'a, yo ai daɗi shi in mutum ai tun daga mutuwa mutum zai gane kuransa idan bai daidai ba. Domin daga mutuwa mutum zai ga irin yadda aka ɗauki ransa, da irin wahalar da ya sha, da irin wulaƙancin da aka masa, tun daga nan zai san cewa abubuwa sun fara lalacewa. Mutuwa ita ce mataki na farko da mutum zai gane matsayinsa a wajen Allah. Tunda Allah ta'ala ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Waɗanda suka yi wato imani suka tsaya a kai, idan sun zo mutuwa akan turo mala'iku su zo su ce musu kada ku yi baƙin ciki, ka ku ji tsoro. Kuma su yi musu bishara da samun katafaren gida a aljanna. Wanda ku dama munafiki ne ko wanda yake wato ya riga ya ba ma ya addinin, to shi ba shi da amsar da zai ba, tunda ma ba ma ya yi, ko kuma bai yi daidai ba, ko bai aminta ba, ko kuma kamar tilas aka yi masa yi. Kaga wannan wato shi ya riga ya shiga babba asara wanda ba mai iya fitar da shi daga wannan babba asara da ya jawo kansa. Shi sa sai aka kawo wannan shine mataki na biyu. Sannan sai tashi alkiyama, akwai alhasharu, akwai annasharu. Annasharu a tashin gaba ɗaya kowa ya fito da kabarinsa.
Kowa da kowa.
Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati. Su bala za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa zalika 'ala Allahi yasir. Su sun ce ba za a tashi ba, Allah ya ce za a tashi. Qul kuni hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra. Wanda ya kirkiro ku da babu ku, shi zai dawo da ku, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu. Qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Afa ayina bil khalqi al-awwal bal hum fi nafsin min khalqin jadid. Allah ce sai na dawo da su kamar yadda na kirkire su da babu su, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilina. Allah ce yadda muka kirkiri farkon halitta haka za mu dawo da kowa. Saboda haka kamar yadda Allah ya kirkire ka daga babu, to maido da kai abu ne ma mai sauƙi.
Sosai.
Allah maido da kowa. Saboda haka yayi alƙawari la yajma annakum ila yawmil qiyamati. Saboda haka abu na uku, tashi daga cikin kabari a tashi.
gaba ɗaya
Sannan sai na hasharu, a tattaru kuma. Kaga wani zai tashi a gabas, wani ya tashi a yamma, wani a kudu, wani a arewa, wani a nesa, wani a kusa. To kuma bayan an tashin kuma sai a tattara dukkan halittun da suka tashi guri guda. Shine hashar ko. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati, nahshuruhum. Din da kaje hasharu tattarawa da tashi guri guda. To sannan kuma abu na wato abin nan an yi, an mutu, an tashi, an tattara mutane, to sai hisabi.
Sai kuma a saka sikeli a tattara mutane a yi musu hisabi. Wajen hisabin nan iri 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 uku ne. Akwai hisabi tsakanin mutum da Allah da ya halicce shi.
Na'am.
Akwai hisabi tsakanin haƙoƙin jama'a da suke kan mutum. Akwai kuma hisabi na shi kansa, haƙƙin mutum da ya cuci kansa. Akwai wanda hisabinsa shi akan kansa za a yi masa. Kamar yanzu waɗanda suka shiga damuwa suke kashe kansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk damuwa ta sa ya kashe kansa, za a bashi abin da ya kashe kan nasa, a ce ya ci gaba da yi wa kansa azaba da abin da ya kashe kan nasa da shi. Misali mutum ya sha guba, sai a bashi kwalbar guba a ce yi ta sha. Ko eh to ai saboda ai bai kamata musulmi ya kashe kansa ba.
Dan tashin alkiyama.
Kowace irin musifa ka shiga, kamata ya kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana addu'a neman tsari da abu takwas. Allahu ya'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-'ajz wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, wa a'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahri ar-rijali. Saboda haka mutum ya dinga addu'a in bashi ne dame ka, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Amma mutum ya shiga damuwa ko ya shiga rashi ko talauci ko baƙin ciki ko ya rasa abin da yake so saboda wahala ko ɓacin rai ko damuwa, ya je yanka kansa ko ya rataye kansa. An sha samun mutum ya rataye kansa, wani ya rataye kansa a jikin bishiya, wani ya rataye kansa a jikin fanka, wani ya rataye kansa a kaza, wani ya sha guba ya mutu, wani ya yanka wuyansa, wani an ce ya yanka 'ya'yansa.
Wani ya yanka wuyan.
To duk irin waɗannan yanke-yanken da ake ta yi duk ba shi da musulunci bai yarda da shi ba. Abinda musulunci ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min in asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lah. Yace mamaki ya tabbata ga mumini, ba kowa yake samun wannan ba sai mai imani. Idan abun farin ciki ya same shi sai ya murna ya ji daɗi, sai abin ya zai masa alheri. Idan abin damuwa ya same shi sai ya haƙuri, haƙuri sai ya zai masa alheri. Kenan Asabar wa shukuru, rayuwa gaba ɗaya tana tafiya ne. An ce al'imanu nisfani, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Imani kashi biyu ne, rabi yana cikin haƙuri, rabi kuma yana cikin wato godiya ga Allah. Saboda in Allah ya baka kace ka gode, ya hana ka kai haƙuri, to shikenan ka gama cin moriyar rayuwarka ta duniya kuma ka gama da ita gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya musifar duniya tana koma ne zuwa ga waɗannan abubuwan guda biyu, rashin haƙuri da rashin godiya. Da duk wanda Allah ya masa ni'ima ya gode, da duk wanda aka hana shi ya haƙura, da ba za mu samu kanmu a halin da muke ciki ba. Amma wani ya rasa ya ƙi ya haƙuri, wani kuma ya samu ya ƙi ya godiya. To kaga ba a godiya ba a haƙuri, wannan shi ya yi wa Allah butulci, shi kuma wannan ya kasa haƙuri, ya je ya ɗau na wani, ko ya buge wani, ko ya kashe wani, ko ya cuci wani, ko ya ha'inci wani, ko ya zalunci wani, ko ya ci dukiyar wani, ko ya shiga rayuwar wani, ko ya shiga haƙƙin wani, ko ya kwashe haƙƙin wasu shi kaɗai. Duk ba rashin haƙuri ba ne sace-sacen nan da ake yi, sace-sacen nan na mutane, sace-sacen nan na kuɗi, sace-sacen kuɗin gwamnati, kuɗin jama'a, ai duk da fashi da makami, da sata, da sata da biro, da sata da mukami, da sata da makami, da 'yan tashi-tashi, da 'yan kwanta-kwanta, da maha'inta a kasuwa, da masu haɗa mara kyau da mai kyau. Duk wata hanya da zaka ci, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, Allah ya gama, ya toshe duk wata hanya da wani zai ci dukiya wani ba daidai ba. Da haka za a yi hisabi akan wani, za a yi na mutane, za a yi na Allah, kuma za a yi na shi ma mutum abin da ya wa kansa.
Haka makala kafin ka shiga da tafsirin abin, shi wanda ya kashe kansa haka za a bar shi da wuka, ko in da wuka ya kashe kansa ya ta.
Inda wuƙa ya kashe kansa sai a bashi wuƙa ya ta cakawa, in yankawa a bashi ita yankawa, ita yankawa, yanka, a warke ya yanka, a warkar da shi, yanka, a warkar da shi, yanka, a warkar da shi, haka zai ta yi. Idan guba ya sha haka zai sha guban, ya sha guban, ya gurɓata shi, ya sake sha, haka za a yi ta bashi kwalbar. In ya shanye sai ga guban ya sake cika, sai ya shanye sai a sake cika ma kwalbar, sai ya shanye sai a sake cika ma kwalbar. Idan rataye kansa ya haka zai ga igiya, ya hau ya rataye kansa, ya sake hawa ya rataye kansa, haka zai dinga yi. Domin abin da yake sha'awa kenan ya yi wa kansa. To sai a yi ta masa wannan har zuwa lokacin da Allah ta'ala cikin rahamarsa kan zai iya yafe wa mutum, kuma zai iya barinsa a cikin hakan har zuwa lokacin da ya ga dama, mutuƙar ba halatta abin ya zama kafiri ba.
Domin aqidar mu shine duk wanda ya aikata sabo ba za a ce maka kafiri ba, mujarradin aikata sabo, sai in ya halatta sabon ko kuma wato ya ɗauke shi a matsayin ba ma sabo yake ba kuma yana sani.
Na'am.
Kaga ya shiga cikin haƙƙin Allah na halattawa da haramtawa. To saboda haka wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine za a sanya siraɗi. Akwai siraɗi. Bayan an nasabta sikeli to akwai siraɗi. Shi wannan sikelin na Allah ya bambanta da sauran sikeli na kowa. Sikelin Allah yana ganin ƙura guda ɗaya in ta hau kai. Idan ka zo da aiki kamar ƙura, an san dai ƙura ba yadda za ta yi dan sikeli ya yi ƙura a ga ya nuna wani fasantin na wannan ƙurar ko ya nuna nauyinta.
Babu.
To a sikelin Allah duk ƙanƙanta abu in ya hau kai sai ya motsa ya nuna nauyinsa da girmansa da kuma abin da ya kusa. Isa Allah ce faman ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Duk wanda ya aikata abin alheri ko kamar ƙwayar ƙura ne sai ya gan shi. Haka duk wanda ya abin sharri ko kamar ƙwayar ƙura ne sai ya gan shi. Saboda babu wani sikeli da ya isa ya bayyana wannan in ba na Allah ba. Amma shi sikelin Allah duk abin da ya hau kansa, wato ƙarshen very sensitive da ake cewa, wato ko mai ya taɓa shi sai ya nuna nauyinsa da girmansa. Saboda kada ka zo da kamar wannan a ce ba a ma'aunin da za a auna maka alkiyama. Ka ko ba yadda za ka yi duk ƙanƙanta abu da mitsitsinsa in ka je wajen Allah sai ya auna maka shi, kaga girmansa, kaga da sauransu. To kaga wannan wato za a sanya wannan.
Na'am.
Sannan za a nasarta siraɗi, wanda an ce sirantarsa shi siraɗi wato ya fi gashi kai, sannan kaifinsa ya fi duk wata wuƙa da kake zato mai kaifi. Amma da Allah ya hore masa wani zai wuce kamar walƙiya wani kamar iska, wani kamar tafiya mutum a doki, a raƙumi, a ƙasa, wani yana jan ciki, wani ma ya faɗa.
Eh.
Abin da yasa za a sa amana a nan, a sa zumunta a nan. Kaza mafi yawa yanzu ba a sada zumunta, mafi yawa yanzu ba a riƙe amana. To shi yasa aka sa amana a nan, aka sa zumunta a nan. Saboda duk wanda ya ci amana sai ji a riƙe masa kafa ɗaya, in baya sada zumunta sai ji a riƙe masa kafa ɗaya.
Na'am.
Wannan amana ta riƙe kafar, wannan zumunta ta riƙe. Idan ita ce ba ta sada zumunta, haka zumunta za ta riƙe mata kafa ɗaya, amana ta riƙe mata kafa ɗaya.
Alhamdulillah.
Ba yadda za mutum ya wuce har sai sun jefa shi cikin wuta. Wata rana ana zaune sai aka ji wata ƙara, sai sahabbai suka ce, annabi ya ce kun san ƙarar me wannan? Suka ce a'a. Ya ce wani dutse aka zira a jahannama da aka sake shi, yake ta shawagi, yake ta shawagi, bai kai ƙasar jahannama ba sai yau tsawon shekara 70.
Shekara 70 da jefa shi.
Shekara 70 yayi yana shawagi bai kai ƙasa ba saboda zurfinta. Kaku ai jahannama abin tsoro ne. A saki dutse shekara 70 yana shawagi bai kai ƙasa ba. Saboda haka zurfinta kenan. Kuma Allah ya ce waji a yawma izin bi jahannam. A ranar nan za a zo da jahannama. Kuma mala'ika 70,000 ne suke jan jahannama. A mala'ika tana da linzami 70,000. Ko na linzami ɗaya ko mala'ika 70,000 ne, wato mala'ika biliyan 4 da miliyan 9 suke jan jahannama. Saboda girmanta da nauyinta da kuma abubuwan da Allah ya tanada a cikinta na azaba da ƙasƙanci ga waɗanda suka saba masa. To sannan ga aljanna ita ce ta bakwai, gidan ni'ima, gidan jin daɗi, gidan farin ciki, gidan walwala, gidan annashuwa, dukkan ma la ainun ra'at wala uzurin sami'at wala khatar ala kalbi basharin. Akwai abin da Allah ya tanada aljanna wanda ido bai taɓa gani ba, kuma abin mai faranta rai. Kunne bai taɓa ji ba, kuma abin mai faranta rai. Zuciya ma bata taɓa tunanin ma zai faru ba, balle ta kaddara ce akwai shi. Ita kanta kaddarawar zuciyar an wuce kaddarawar zuciya abin da mutum zai gani a aljanna. To waɗannan abubuwan duk suna ƙarƙashin an tumiya bil yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin da annabawa. Annabawa hadisi ya zo daga Abizar, duk da saɓanin da malamai suka akan ingancin sa, amma Sheikh Albani ya inganta shi cewa mala'ika annabawa 400,000 ne, 124,000. A cikinsu akwai manzanni 313. Qur'ani ya ambaci shi mashahurai guda 25. A cikin 25 ɗin kuma an ware biyar an ba su daraja ta fitar ragowar.
Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duk sun fi ragowar annabawa daraja. To sannan kuma sai aka kasa abin ya zama su kuma ragowar waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli. To wajibi ne mutum ya yarda da su gabaki ɗaya ya karɓi saƙonsu. Shine walakin albirra man amana billahi wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Mutum ya yarda da waɗannan abubuwan guda biyar. Kaga a cikin rukunin imani ɗaya ne ba aka a nan ba, shine an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mutum ya gamsu yadda da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Kaddara kamar yadda muka gani za ta zo maka da abin da kake so. Samaniyatun tajri ala nasu kullihim, fala budda an tajri alayka samaniya: sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqumun wa afiya. Wanda yake rayuwa a duniya sai ya ga ijtima'un wa furqatun, wata ran a haɗu, wata ran a rabu. Za ka haɗu da wanda kake so, za ka rabu. Kana son mutum yana son ka, sai ku rabu. Ko mahaifinka, ko mahaifiyarka, ko matarka, ko ɗanka, ko na kusa da kai, ko abokinka, ko amininka, wata ran dole sai ku rabu. Wani an rabu ba za a sake haɗuwa ba har abadan abada. Wani a haɗa aljanna, wani haɗa a wuta, wani kuma yana aljanna, wani yana wuta, kaga ba za a sake haɗuwa ba. Wani ya tafi aljanna dindindin, wani ya tafi wuta dindindin. Ko kuma wani ya tafi aljanna, wani ya tafi wuta, ko wani yana wata manzila aljanna da ba zai ganka ba, ko kai ba ka gan shi ba. Ko wani yana wuta, shi ma yana wuta, ba da za a isa haɗu. Wannan wataƙila yana darkil asfali minan nar, wannan kuma yana bai kai darkil asfali ba. Saboda haka wutan ma aji aji ce, kamar yadda ita ma aljannan aji aji ce. To kaga ashe kenan wannan ya nuna mana kenan bai kamata mu yi wasa da wato waɗannan rukunan imani da wannan aya ta kawo, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Kaga atal mala ala hubbihi. Sai kuma Allah ya shiga maganar dukiya, saboda ita ce tafi wato sa mutane cikin matsala.
Na'am.
Ita dukiya, cikin tambayoyin da za a wa mutum a gaban Allah ranar kiyama, za a tambaye shi an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Kowa sai an tambaye shi ta yaya ka samu kuɗi. Kaga wannan dogon bayani ne.
Sosai.
Dan wani kuɗin ya shigo da yawa kuma ta hanyoyi da yawa. To amma mutum dole ya bayani, tunda a gaban Allah ne. Yauwa. Min aina iktasabahu, sai ka gama bayanin yadda ka tara, yadda ka tara, sai kuma a a ce to ya ka kashe. Kaga tambaya ta zama biyu kenan. Tambayar tarawa da tambayar kashewa. Ya ka tara tambaya ce, ya ka kashe tambaya ce. To a nan hanyoyin tara kuɗi da kashewa bincike ya nuna guda huɗu ne. Wannan kenan ya nuna a lahira mutane za su kasu kashe huɗu akan maganar kuɗi. Wani ya tara ta halal, ya kashe ta halal. Kaga wannan shi ya sha. Ya kyautata hanyar nema, ya kyautata hanyar kashewa. Wani ya tara ta haram, ya kashe ta halal. Wani ya tara ta halal, ya kashe ta haram. Wani ya tara ta haram, ya kashe ta haram. Hanyoyin namun kuɗinsa haramun ne, hanyoyin kashewar ma haramun ne. Wani hanyoyin kashewar halal ne, hanyoyin nema ma halal ne. Wani hanyar neman haramun ne, hanyar kashewa halal ne. Wani hanyar neman halal ne, hanyar kashewa haramun ne. So da haka kowa zai wa wanda ya tsira shine wanda ya kyautata hanyar nema da hanyar kashewa. Aka samu ingancin nema da ingancin kashewa, to shi kaɗai ya tsira.
Na'am.
Amma duk raguwar sai su Allah bayanin yaya suka tara. Da haka a lokacin ne ma za ka ga wanda bai da kuɗi ma fi samun kwanciyar hankali, dan ba za a yi masa dogon hisabi ba.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da fuqara suke cikin aljanna da shekaru, masu kuɗi suna can suna karɓar hisabi. So da aka yake cewa al-muqsiruna humul muqilluna yawmal qiyamah. Wanda itara da yawa a duniya shine babban mutsiyaci kuma a lahira. So da kaga wanda ya tara kuɗi ba sadaka, babu zakka, babu taimako, in ya bar dukiyar mai yaya za su da ita ba sai su ci gado ba, hani an mari'a. To wane magada ne? An samu wani mutum ya bar dukiya sama da biliyan 20, amma aka yi ‘ya'yansa su gina islamiyya da makaranta da asibiti na miliyan 100 suka ƙi, suka ce su ba ruwansu. Shi mai yasa bai yi ba? Suka ce ai da baba yana sha'awar irin waɗannan aikin da mun ga yana yi.
Mu taɓa ganin baba ya masallaci ko ya makaranta ko ya yi sallama yana da ciwo ya ɗau kuɗi ya bashi ba. In ka ga ya baka kuɗi ake kai masa ya biya ka. So da haka suka ce da yana sha'awar aikin alheri da ya yi wa kansa. Tunda bai yi ba, yayan suka raba dukiya, kowa ya kama gabansa. Kuma ba za ka samu lada don ka ba wa yayanka gado ba.
Na'am.
Duk da akwai, ba wai babu lada kwata-kwata ba, amma dai da wuya 'ya'yan su su sarrafa dukiyar da kai zai amfane ka. Tunda hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga wani sahabi cewa yake ce masa anta zara warasataka aganiya khairan min anta zarahum alata yatakaffafuna nas. Ka bar ƴaƴanka cikin wadata ya fi ka bar su mutsiyata suna roƙon mutane. To kaga wannan kamar kwaɗaitawa ce na cewa kai wa ƴaƴanka kyakkyawar tarbiyya kuma ka ba su dukiya su riƙe a hannunsu in kana da hali wacce za su gudanar da rayuwarsu, kada su tozarta a bayanka. Amma wannan ba yana nufin ba za ka yi sadaka ba, ba za ka yi kyauta ba, ba za ka yi alheri ba, ba za ka wa kanka sadaka jariya ba.
Na'am.
Domin kowa so ake buɗe wa kansa ƙofofin alheri da yawa, bayanu kasaratu turqil khairi. Ka buɗe wa kanka ƙofofin alheri da yawa. In ba a karɓi wancan ba, a karɓi wancan. In wancan bai shiga ba, wancan ya shiga. Mutane na maka addu'a. To kaga da haka ne mutum zai kafa abin da yake buƙata.
Na'am.
Da haka ne ma ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min salatin, sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u la. Idan mutum ya faɗi ya mutu, duk aikin da yake yi gaba ɗaya ya tsaya. Wane zai ci gaba da bin sa? Sadaka jariya. Wato kai masallaci ko kai makaranta ko kai asibiti ko kai labirare ko ka kafa wata cibiya kace duk ɗan musulmi da ma ɗan kirista wanda yake sha'awar zai karanta wani fanni da zai amfani al'umma, kamar ilimin likitanci, kamar lauyanci, kamar injiniyanci da sauran fannoni masu amfani, ko mata ne za ta je ta yi gynecology, ko za ta yi education, ko za ta yi wani abu dai da zai taimaka wa al'umma, ka ce za ka dinga ba da scholarship a cikin dukiyarka, mallakinka, kayanka. Sai ka ga wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Na'am.
Ko kuma mutum wato ya zama ya kafa wani cibiya ta ilimi wanda za a dinga amfanuwa da ilimin bayan wucewarsa. Aw waladin salihin ya da'ula, ko mutum ya bar ɗa na gari, ɗan yana masa addu'a. To duk wannan mutum zai amfana da kasancewar ya gina wannan gagarumin abin alheri. Shi yasa aka yi maganar dukiya.
Na'am.
Dukiya ta fi komai ciwa ɗan adam rai. Mutum wani da ya ba da dukiyarsa ma ƙara ya ba da ransa.
Ƙwarai kuwa.
Wani bala'in rowarsa ta kai shi kansa ma rowa yake wa kansa. Akwai Alhaji ƙanƙamau, akwai Alhaji cikakka mutu. Wato matansa yana da dukiya, saboda yawan dukiyarsa wato ya kai sai ya aje kuɗi ma har su expire ma ba a sani ba.
Na'am.
Kuma amma duk da haka ba a cin abinci mai daɗi a gidansa, shi ma baya ci. Ƙarshe ma yunwa ce ta kashe shi.
Subhanallah.
Duk da wannan kuɗin nasa bai ci ba, dama kuɗi ko ka kashe su ko su kashe ka ko a yi mutuwar ƙwarya. Saboda haka ya kamata mutum ya samu kuɗi ya kyautata hanyar nema, kyautata hanyar kashewa. Kuma Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya yana so. In za ka ba da abu, ka bayar da mai kyau, ka ba da mai inganci. Yanzu wani in zai gidansa sai ya sai fili 100 by 100, 100 by 150, 50 by 50, 70 by 50, ya gida dan karere. Amma ya zo masallaci sai dan gutsuri gefen titi sai ya ce Allah gana ka. Wato shi masallaci alfarmarsa bata kai a iya siyan fili GRA na miliyan kaza a zo a tsantsara masallaci a cikin filin, haka ake buƙata. Amma ba kai kai wa mota ka gareji mai kyau, ka yi gida mai kyau, amma ka zo ka gutsuri bakin titi kan hanyar mutane ka ce a nan za ka yi masallaci ba. Mu dai rushe irin waɗannan muka ce a yi. Tunda ba masallatai ne waɗanda suke an yi su don wato ci gaban musulunci ba. Mutsi mutsi ne a gefen hanya. Ka sai fili sosai, ku haɗa kuɗi ku sai fili irin wanda kuke gidanku kuke shiga. Ai so kuke Allah ya karɓa ko? To in za ku Allah ya kuna so ya karɓa, ku samu ƙaton fili ku gina masallaci.
Na'am.
Ko masallacin ku yi masa hanyar da zai riƙe kansa ya rayu. Domin ba wai ka ba da masallaci ba albashin liman, ba na da ba na na'ibi, sannan ko ba a maintenance, wuta za ta lalace, Abin nan zai lalace, ruwa zai lalace, rufi zai lalace, fenti zai lalace, kafin za a dinga ɗaukar sa ana wankewa, za a dinga sa turare, za a biya mai gadi, za a wanke banɗaki, za a biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa. Misali za a dinga abu masallaci kamar abu mai rai ne.
Kulawa da shi.
Yadda kake buƙatar kai wanka, kai wanki, ka shafa turare, haka ake wa masallaci. Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi duri wa an tudayyaba wa tunazzafa. Annabi ya ce ko ina su je su gina masallaci, amma a dinga lura da shi, ana tsaftace shi, ana wanke shi. Kaga yasa ya ce wa atal mala ala hubbihi wa yut'imuna at'ama ala hubbihi lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Duk abin ɗaya ne cewa ka ɗauko wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi akhizihi illa an tughmidu fihi. Ka ɗauko abin da kake so ka bayar. Ko yanzu mutum zai saraka da abinci sai ya ga wanda ba zai ci ba. Wani zai sadaka da riga sai ya ga ta mutu ta fara lalacewa, ba zai ɗauko mai kyau ya bayar ba. To shi kuma abin da zaka bayar dan lahiran ka bai kamata ka riga ba da gwala gwaji abu mara kyau ba. Ka riga ba da abu mai ƙarko mai inganci saboda Allah kai. To kamata ya kai abu saboda Allah kuma ka yi shi da inganci.
Na'am.
Shine cewa atal mala ala hubbi zawul qurba, wanda Allah yake so a ba kuɗi danginka. Kada mutum ya je can waje yana ta sadaka danginsa suna cikin wahala. In ka samu kuɗi fara da gida, dangin babanka, dangin babanka, ƴan uwanka, shaƙiƙai, la'abai, duka fara da na kusa da kai, duka gugutsura musu. Saboda ku ba wal yatama sai marayu. Ciyar da maraya da ɗaukar nauyin maraya da taimaka maraya yana cikin muhimman ayyuka da suke raya al'umma. Kuma Allah yakan janye bala'i mai yawa a cikin al'umma in suna riƙe marayunsu. Maraya shine wanda ya rasa uwa da uba, ko ya rasa uba kawai, ko ya rasa uwa yana ƙarami. Ƙarfinsa bai kai ba, tarbiyarsa bata kai ba, lafiyarsa bata kai ba, bunƙasarsa bata kai ba, yana buƙatar kulawa. Ko da ku an bar masa kuɗi maraya ne, domin sarrafa kuɗin ai bai isa ba. Isa Allah ce wabtalil yatama hatta iza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Kaga Allah ya ba da dama cewa a ɗauki dukiyar maraya a juya ta, wanda bai da hali kana juya dukiyar, in an samu riba sai ka dinga gutsurar riba kana ci kana sa musu riba. In kuma kana da hali, Allah ce da riba su da uwa musu duka ba musu ka kame. Ashe kaga kenan addinin musulunci addini ne da ya kula da harkar ciyarwa da harkar taimako. Mutum ya kai bil, ya buɗe bil a asibiti cewa duk wanda ya zo bai da ƙarfi kuma gashi yana da lafiya ana buƙatar kuɗi za a masa aiki, a dinga ɗiba a kuɗi nan an tabbatar da gaske a biya masa. To wannan shine raya al'umma da dukiya. Wa atal mala ala hubbi zawil qurba wal masakin da talakawa. Talaka shine wanda ya wayi gari bai da abin da zai ci, ko abin da zai ci bai ishe shi ba, ga rashin kwanciyar hankali, ga yawan 'ya'ya. Duk da gaskiya wasu na rigima, sai ga mutum bai da sana'a, ba shi da aikin yi, kuma yana neman ƙara aure. Yanzu akwai wani matansa huɗu, amma kowace suke riƙe kanta.
Subhanallah.
Rigima ce kawai.
Wallahi.
Suna ta haihuwa kuma ya kasa musu tarbiya. To malamai suna cewa da ka haifi ƴaƴan da ba za ka iya riƙewa ba, za ka iya musu tarbiya ba, ƙara ma kai family planning ko ka je ka dinga amfani da kwandon ko kwararro. Domin in ka haiho yaro ya zo duniya ba shi da abinci, baka ba shi abinci ba. Ai abinci Allah shi yake ba kowa arziki, amma abin da ake nufi a shari'a ka koya masa sana'a da ilimi da tarbiyya, sai je ya nemo. Yanzu irin 'ya'yan da ake haihuwa waɗanda su ɗauki makamai suna daba, suna sara suka, suna kalare, suna jagaliya, su ɗauki makami su sari wancan, su yanki wancan, su buge wancan, su ƙona gidan wancan. Yan siyasa su yi amfani da su, su biya buƙatar su. Matasa ne fa, amma yan siyasa zo su ɗauke su yi amfani da su in buƙatar su ta biya, ba za a ƙara neman su ba sai lokacin kamfen yayi. Ba za a ce to ku ne dakarun yaƙin nan da ku aka yi aka kai ga nasara. Da haka mu ma ba so muke ku ci gaba da zama a wannan halin na ƙasƙanci da wulaƙanci ba, so muke ku zama mutane. Haka wanda ya san yana da takardu ya zo za a interview, za a tantance wanda za a taimaka musu su samu aiki, da wanda za a taimaka musu ci gaba da karatu, da wanda za a taimaka musu ma su daina shaye-shayen. To kaga wanda ya wannan shine uba na gaskiya, shine kuma wanda yake kallon matsalar wasu ba iya tasa ko iya ta ƴaƴansa ba.
Na'am.
Wanda kuma duk ranar da aka rasa irin wannan ce al'umma, to al'amari ya riga ta barbare. Wa atal mal ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa bani sabili.
Ibn sabil an ce matafiyi ne wanda guzurinsa iyanki. Dukkan mutumin da ka gan shi wujiga wujiga cikin wani irin yanayi, yana buƙatar taimako, za ka iya yi masa. Duk da yake ana samun ƙarya a cikin wannan lamarin. Sai mutum ya tashi a masallaci ya muku magiya, wanda gani ka san ba wai yau ya shiga larurar nan ba, ya mai da ita sana'a. Ka gan shi a wancan masallacin, wallahi na waye gari kaza, ni matafiyi ne, guzin na yanke, a tasha aka ɗauke jakar, an yanke min ajihu, kun gama ya zura hannunsa ya nuna maka, sai ka bashi, sai kuma ka sake ganin sa a wani masallaci yana sake faɗa abin da ya gaya ma. To kaga wannan wanda suka mai da sana'a ya kamata duk a kame su. Da musulunci bai da dinga kaskanta, wato kaskanta addini da sunan musulunci ba. Ka gani mutane suna da tausayi, ko ƙarya kai za su baka, amma musulunci bai yadda kamar yadda bara ta zama ita ce sana'a da za ka rayu a kanta, kuma ya zama cewa kana ƙarya cewa kai mai ciwo ne ko kai mai larura ne ko baka da lafiya ko kana buƙatar taimako. Da yawa wasu ma da aka kwance kafar, ashe kafar lafiyar ta wasu ma da Haka suka ɗaure ta.
Haka nan haka nan suka ɗaure.
Akwai irin masu ɗaura yara ɗin su tura musu dungulmin hannu a Saudiya. Wani ya kama yana zarewa sai ga hannayenta tuƙi sun fito. Ashe lafiyar ta lau, gwiwa hannun aka ɗaure aka zuro ta cikin rigar sanyi. Wallahi ka ɗauka hannayenta guda biyu ta rasa. Laraba nan ga su da tausayi da mutanen Indiya nan da Pakistan suna ta ba da sadaka. So ne zaga ta bata yana kama rigar yana ɗaga sai ga hannaye guda biyu a ƙasa. Ashe ta ƙasa aka saka hannu. To da Allah in ba mu ba yake yin irin wannan a duniya. Kai wa kanka wulaƙanci, ka kaskantar da kanka don ka samu wani abu. Bayan an samu abu ma mutuncin ake karewa da su. To saboda haka wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Za ka yi ce a taimakawa wanda aka ga ya shiga cikin larura ta tafiya ko kuma guzurinsa ya yanke, a taimaka masa. A gari wasa'ilina, akwai wanda shi bai da haƙuri zai zo ya roƙa, Allah ce shi ma a bashi. Wani kuma roƙon ya halatta, domin ba kowane roƙo ne musulunci ya hana ba. Roƙon da aka hana wanda zai zama sana'a. Amma mutum ya riga ya shiga halin ƙaƙanikayi, hatta kai ba iya ɗora girki a gidansa, yana da jari, jarin ya kare, ko kuma ya samu wata annoba ta zo, ko ta ruwan sama ko ta ɓarin ɗango, ko aka samu wata annoba na irin masu kore shanun nan, aka kore shanunsa, ko kuma irin wato irin kaji yake kiwo ko wani abu, aka yi annoba suka mutu, ko yaƙi ya tashi aka lalata kayayyakin nasa, ya hijira ya koma wani guri. To ya iya tashi ya roƙi mutane su haɗa masa jari, in ya samu jarin to sai ya daina barar. Kamar wato bara ta zama larura ce kuma temporary ce zuwa wani lokaci da in ya samu abin da yake ya fara sana'a. Amma wanda shi in ka ce mai sana'a kai ce bara, ko mai ya tara sai yayi bara, to wannan ya kamata a taka musu burki, a kwashe su daga cikin al'umma domin a tsaftace al'umma daga irin waɗannan abubuwan da ba su dace ba.
Amma kar makala ita kanta bara ne kala kala ce, akwai bara cikin manyan kaya shi ma.
Eh lalle kam akwai ɗan wanki, akwai ƴan raraka, ita ma bara ce, akwai ƴan maula. Maula nau'i ne na bara, raraka nau'i ne na bara. Ita maula shine mutumin da zai sha riga, tafi rigar nan ta kyau, wato ya tsaba kwalliya, ya samu hula da tafi ma taka tsada ya sa a gaban goshi, ya zo ya maka sallama ya ce wallahi yau ai ana business amma yau ne aka tashi da matsala. Wani ma abin da zai 10,000 zai ɗauko maka, da 10,000 yake bara. Ya ce wallahi wani program ne ya taso za a wa yarsa, shine ya samu 10, cikon 5 yake nema. Sai ka ce tunda kaga 10 sai ka ba da 5 ɗin, to sai a soke taka 5 ɗin, sai a gaba da 10 a sake zuwa wani guri. Da wannan 10 yanzu yana tara 5 5 5 5 5 kafin rana ta faɗi, sai ka ga ya tara da yawa. Zai zo ƙofar gidanka ya sallama da kai ya koma gefe, dama kuma sunanka ta su nema, har da sunan yaranka kamar uku a gida. Wataƙila ma ya sa akwai babanka da babanka da rai, ta halarci yana lafiya, ya hajiya a jikinta, an ce kwana biyu hajiya ta samu lafiya, ina yara sun tafi makaranta, alhamdulillah. Alhaji ai baka sani ba, ai mutumin ka ne ni, ai business muke yi wani kaza kaza, wallahi aka dan samu problem kaza kaza. Sun iya magana, a gani sun iya magana, ɗan wanki kenan, su wanzu na za su wanke ka. Yan raraka kuma irin mutanen ƙauye ne, kana da mutum abu ne ka siyo kaza, sai ka zo ka yi sallama ka ce alhaji dama kaza wani maran tota yi, zo zuwa irarake ka, in ya baka kaza 1,000 sai ya karɓi 5,000 zai tafi. A ga to alhaji zan koma, Ya ce da an ce wani ya taɓa kawo kaza da ɗan wakensa zai koma, alhajin bai ce ga kuɗi ba. Zaga ya ce alhaji zan tafi, ya ce to Allah ya kiyaye hanya, a gaida dangi da ƴan uwa da abokan arziki. Ya sake zagaya ya ce zan fa tafi, ya ce a to ka kiyaye, ce a to alhaji gaskiya kazan nan dama ranto ta ne a ƙauye, wai in ɗan rarake ka da ita in kawo maka, kai ma ka ɗan gani ka bani wani abu, to tunda ba bani ba akalla bani na kaza ta in koma da shi. To kaga shine raraka, an rarako ka. Yan wanki kuma su ne waɗannan masu bula su sha kaya masu kyau, amma mabarata ne. Wani ma mota zai samu ya zo maka bara da ita, ya ce mai ne babu, ka san garin. Wani ya ce allowance ne bai fito ba, wani ya ce kwangila yana jira. Kai, waɗannan mutane akwai wanki.
Kan makalla akwai masu buguwa kuma sai su aljanu ne.
Wannan akwai ka tuna mun wata mata aka bugo mata waya, aka ce wai aljani ne daga hubbaran Shehu. Ni aka maƙe murya, wallahi ni aljani ne, mun yi taron aljanu, to shine aka ga mutuncinki da girmanki aka zaɓe ki, aka ce in bugo miki waya, ni kaina ɗin nan na fi shekaru dubu kaza a duniya, na yi zamani da Annabi Suleiman. To shine da aka gama sai aka turo min lambar. Na ce da ta gama bayani, ya ce turo min lambar. Da ta turo MTN ce, sai na buga. Na ce baba aljani, sai ya shiru. Ba aljani na buga ba.
Yawa.
A ba aljani ka buga ba. Na ce wa na buga? Sai mutum na ce aka buga wannan lambar, aka buga wata yar uwata aka ce mata aljani ne. Na ce in ka sake buga mata waya, na riga yanzu na ga location ɗin da kake, na yi amfani da rada, na yi amfani da tracker, na ga inda kake. Idan ka sake buga wata waya ka ce kai aljani ne, za ka sha mamaki. Duk sai kashe waya. Yan wanki ne.
Bai ƙara buguwa ba.
Yau shi ya mahaukaci ne shi. To saboda haka kaga ashe kenan irin wannan a daina tsorata mutane. Ko a bugo a baka tsoro a ce ka yi kaza, mu aljanu ne amma mu na kirki ne, mu ba ma cutar da kowa, kama yi dinga yin sadaka da ƙosai mai zafi ko da waina kala kaza da safe, sannan ka dinga yin kaza, za mu gaya maka abin da za ka yi na gaba. Wani ma taron ka ji ba, muna Abuja shi ba aka bugo masa aka ce daga Dutsen Zuba aka yi taro na aljanun Najeriya gaba ɗaya. Shine an gama conference ɗin na aljanu, to sai aka ce akwai mutane masu kirki da za a taimaka musu. Ya buɗe hands free muna ji.
Na'am.
Wani ya bugo masa, hani aljani ne, na fi shekaru kaza. Kai! Kuma wani sai kaga ya ruɗe ya ɗauka gaske ne. Duk yan buge ne.
Subhanallah.
Saboda haka ba wani aljani da zai bugo maka waya ya ce ya zaɓe ka. Kawai suna ɗaukar hankalin mutum ne. Su ga in yana da rauni ko yana da kaza sai su shigo masa ta nan, sai zai taɓarin kuɗi suka rarrake shi kuma sai su gudu.
Na'am.
Shine Allah ta'ala ce wa bana sirri wa sa'il firqa wa qama salata wa ata zakka. To kaga sallah fa ita ce tushe. In aka ce sallah, addinin gaba ɗaya bayan tauhidi sai sallah. Sallah nan ko mutum ya dinga yin khamsu salawata a cikin jami'i. Alamar gyaruwar ɗan adam shine yin khamsu salawata a cikin jami'i. In dai mutum ba zai dinga khamsu salawata a jami'i ba, to yana da matsala. So da haka misali yanzu a satin nan kullum ana sallah biyar, sai ka ga a satin nan kuma ka san sallar da ta wahala samu a jam'i asuba.
Na'am.
Mafi yawa ni a masallacin mu sai ga tsofaffi sun fi yawa da asuba. Ba na ganin matasa. Ka sani saboda wasu WhatsApp suke shiga, sai su kai tsakar dare a WhatsApp ko su shiga Facebook ko su shiga Instagram ko sauran hanyoyi, Tango ina ne gashi nan Badu, Imo, hanyoyi ne iri-iri. In ka gaji da wannan ma ya buɗe sabuwa wanda kawai matasa ne ana ta chatting, wani da 'yan mata da 'yan mata, wani da samari da 'yan mata, wani da matan aure da samari, an yi rijista ana ta shigantaka. Wani abin abin kirki ake amma kuma bai dace ba ta yadda ake yin sa. Amma dai an wani gurin shigantaka ake iri-iri. Gama ta aure ta shiga ana maganganu da ita, wani har da voice da bidiyo. To kaga wannan, to ya za a yi sallah asuba? Mutum ya zo bai kwanta bacci ba sai irin 3. Kaga jiki yayi nauyi, gashi tun safe an gaji. Dole aka kwanta da ya ji an fara as-salatu khairun minan naumi sai ya ƙara jan barko. Ladan yana cewa ka tashi kai sallah muka ci gaba da wannan baccin. Mutum ya ƙara jan bargo ya sake ritsewa. Sai ya ji rana ta dake shi. Wani sai ya ji ma an fara tafiya aiki sai ya tashi a gurguje ya mummutsuke idansa Ya kankatsa kwantsa, shikenan ya zo ya jika kafarsa da fuskarsa, shikenan ya dudungura ya faki ba yawa ba lada. Ta cikin kuciya. Akwai dabbobi wajen guda takwas da aka ce za ka yi sallah sai ka kiyaye koyi da su. Ba a san durƙuso irin na biri, irin na biri. Ba a san sauka irin ta raƙumi. Ba a san waiwai irin na kurciya ko na dila. Ba a san ciccike irin na kurciya. Ba a san kaɗa hannu irin na wato abin nan doki. Ba a san daga kai sai mutum Allah mai da kansa irin na jaki. Abubuwa suna nan sun kai dabbobi shida ko bakwai da annabi ya ce kada kai koyi da su a cikin wato sallah. Amma yanzu mafi yawan sallah irin ta wannan ake ka kashe kuɗa da matsanka irin na zaki ko irin na damusa ko irin na kare. Duk waɗannan dabbobi da annabi ya koyi da su za ka ana. Idan haka sallah, inna salata khataruha azimun wa babaha khussa biha ulu. Malam Qurtubi ya ce sallah wato girmanta yana da yawa, kuma a cikin babin sallah ake samun ɗimbin ilimi. Saboda haka komai sai a ce ai sallah, ai sallah, ai sallah, aqimu sala, aqimu sala, wa aqimu salata. Dan haka dole a cikin siffofin mutanen da yake so ya san kansa domin ya samu tsira, Allah ya masa bashi lasisi, shine kula da sallah. To sannan sai Allah ya ce wa atar zakka, ya ba da zakka. Zakka akwai zakatun nafs, kad aflaha man zakkaha, akwai zakatul amwal. Ibnu Kasir ya ce wannan aya za ta iya ɗaukar duka biyu, za ta iya ɗaukar ma'anar tazkiya, wato mutum ya tsarkake zuciyarsa daga kafirci da munafunci da shirka da san rai da san zuciya da sauran abubuwa munana da ake kudure su, sannan ya tsarkake dukiyarsa ta hanyar ba da zakka. Yau wani ya buga lissafi ya ce da za a fitar da zakka tsakanin Kaduna da Kano da Abuja, kowane musulmi ya duba dukiyarsa ya kasa ta 40 ya fito da ɗaya, ya ce za a iya solving ɗin matsalolin talauci da ke damu a ƙasar nan kaso 65 na talauci za a iya maganinsa da zakka. Ashe kaga cikin manya-manyan source a musulunci na samun kuɗi da gyaran tattalin arziki shine a fitar da zakka, a danƙa ta a hannun inda ya cancanta, kuma a aiwatar da ita inda ta cancanta. Wa atal abuna aqimsa aqamsa ta wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawari in sun ɗauka. Sai dai mu ba ayoyin a gurguje da yake sharhin wani mutum takaita sharhi. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawari in sun ɗauka. Wato alƙawari yana cikin babban sifa da Allah yake ban masu ita. Wanda baya cika alƙawari to yana da sifa ta munafunci. Zalatu salatu man kunna fi wajada halawatul iman. Wani gurgurba yake cewa abin nan salasu man kunna fi fa huwa munafiqun khalis. Wa in salla wa sama wa hajja wa atamar wa za'ama annahu muslim. Za haddasa kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza atmina khana. Duk mutumin da in zai magana zai ƙarya, in an bashi amana zai cin, an amince zai ci amana, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. To saboda ka kaga ashe kenan babban musifa ce mutum ya jefa kansa cikin saba alƙawari da cin amana. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, da masu haƙuri a hali uku. A halin rashin lafiya mutum ya haƙuri. A halin wato talauci sai an yi haƙuri. Haka a halin yaƙi, wato yaƙi ba irin wanda ake yanzu na ƙatilan wa makatulan ba, kowa je kashe wanda yake so, a'a, na kare gaskiya da taimakon gaskiya wanda kowane addini ya zo da wannan. Amma abin da aka hana kashe-kashe da ake irin na yanzu na rashin mutunci, kowa ya kashe ɗan uwansa, tsakanin musulmi musulmi, tsakanin kirista kirista, tsakanin kirista da musulmi, tsakanin ɗan jam'iyya da ɗan jam'iyya, tsakanin ƙabila da ƙabila. Duka waɗannan abubuwan musulunci bai yadda ka kashe wani dan ba addinin kuɗi ba, ko ka kashe wani dan ba ƙabila kuɗi ba, ko ka kashe wani dan ba jam'iyyar kuɗi ba, ko ka kashe wani dan ba ra'ayin kuɗi ba, ko ka kashe wani dan shi yana ƙasa kana sama. Kisa yanzu ya zama ko ta wace hanya yin sa ake yi. Saboda haka musulunci bai da duk wani nau'i na ta'addanci da zai kai ga salwantar da rayuka ko salwantar da dukiya ko kawo fitina da rashin zaman lafiya tsakanin al'umma ba. Bil hasani ma ai addinin ana yin sa ne don a kawo da fitina ba don a kawo ta ba. Allah ya ce a yaƙi waɗanda za a yaƙa domin a kawo da fitina. Ba yaƙi fitina yake kawo ba, kawo da ita yake yi, zaman lafiya yake kawo. In kaga ana yaƙi kuma abubuwa suna lalacewa, to ba irin wanda Allah ya ce ai ba ne. Shi wanda Allah ya ce ai gyara al'umma yake yi. Saboda haka shi sa Allah ya ce ulaika allazina sadaqu, masu irin wannan su ne masu gaskiya, Wa ulaika hum muttaquna, su ne masu takawa. To kuma da gaskiya da takawa su ne mizanin tsira. Alaikum bisidiq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Almuttaquna kuma takawa shine addinin gaba ɗaya. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, inna lil muttaqina mafaza. Kaga kuma sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin, kuma sai a ce lil muttaqina, lil muttaqina, lil muttaqina. Saboda takawa ita ce asasin tsira. Saboda haka wanda a taƙaice wannan aya ta bayyana mana su wane ne musulmi, su wane ne mu'minai, su waye ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da haka muka yi mata taken mu san kanmu. Ko sai duba ya ga abubuwan nan da ayan nan ta kawo, wanne ne kake yi, wanne ne baka yi. Idan kana yin wato wanda ya kamata a yi, to kaga kai daidai da wannan aya, kuma kai ma ka samu wannan yabo. In baka ciki to ka san kanka fa baka ciki tun daga nan. Domin lahira ba a runto, lahira ba a magudi. Kada ka shiga layin yan aljanna, ba yadda zaka ka shiga layin aljanna ba da aljanna ba kai. To da littafin ma aka watso shi kansa littafin kowa da sunansa da komai nasa a jiki. Kuma littafin kowa ya san me shi. Idan aka watso littafin, ko yanzu su hufu nushirat, in aka buɗe littattafa aka buɗe ayyukan mutane, kowa zai ga nasa, kuma kowa ba zai ɗauna wani ba. Ba yadda za ka kai rinto ka ɗau sunan wani ko ka ɗau littafin wani ko ka ɗau aikin wani, kowa nasu zai ɗauka. Saboda haka kaga ashe kenan babbar daraja ce mutum ya san kansa. Allah ya ba mu ikon mu san mu su waye, waye yi mu, me yasa ya yi mu, a ina muke, me muke yi, ina za mu, me zai faru. Allah sa mu kyakkyawan rayuwa, mu kyakkyawan ƙarshe, mu gama da duniya lafiya. Allah sa mu mutu da imani.
Amin. Amin. Akramakallahu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda ya mana karatu a ƙarƙashin wannan aya da ya karanta laisal birra an tuwallu wujuhakum har zuwa ƙarshe, aya ta 177 a cikin sura ta biyu, wato suratul Baqara. Mala ya karanta mana, ya mana sharhi, ya kuma fitar mana da fiqhun da ke cikin wannan aya mai tsawo. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi, sannan mu kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da karantarwar da ke cikin wannan aya mai girma. Akwai karatuttuka da malam zai yi gobe da jibi insha Allah ta'ala. Karatunsa na farko da zai yi shi gobe Juma'a, in Allah ta'ala ya kai mu goben Juma'a da ranmu da lafiyar mu, da safe malam zai karatu na mata a masallacin Fascom Quarters wanda ke daura da makarantar firamare ta ABS Jafaru Essex Kabala, Kabala Costin. Insha Allah malam zai karatu na mata a wurin ƙarfe 10 daidai insha Allah ta'ala malam zai wannan karatu, kuma wannan karatu na mata ne kawai a wannan wuri. Sannan daga nan malam zai wuce masallacin Juma'a a dainan Kabala, babban masallacin Juma'a da ke Kofin, inda malam zai yi wa'azi kafin isowar liman, wato pre huɗuba, shine wa'azin malam na biyu duk dai a cikin Kabala Costin. Karatun malam na uku zai yi shi ne duk dai gobe Juma'a a masallacin Muhammadu Nasiru wanda ke layin Ruma Road by Kabala Road, sabon garin Kaduna. Masallacin Muhammadu Nasiru, Ruma Road by Kabala Road, sabon garin Kaduna. Nan ne malam zai karatunsa na uku ranar Juma'a a tsakanin sallar magariba da kuma sallar isha'i insha Allah, wato gobe kenan. Sai karatun malam da zai ranar Asabar idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, jibi kenan. Malam zai wannan karatu ne a babban masallacin Juma'a na hayin Ɗanmani, wato masallaci Road da ke hayin Ɗanmani. Shi wannan karatu da za a yi a babban masallacin Juma'a na hayin Ɗanmani masallaci Road, karatu ne da ya haɗa maza da mata. Akwai wurin da aka ware ma mata za su zauna su saurari karatu, sannan kuma akwai wurin da aka ware ma maza su ma za su zauna su saurari nasu karatu. Allah ta'ala ya ba da ikon halarta. Ga lambobin da za a bugo a tambayi malam game da karatun da yi in ana buƙatar neman ƙarin bayani. Maza za su yi amfani da 08102351120, wato 08102351120, yayin da mata kuma za su yi amfani da 08079238102. Lambar mata ita ce 08079238102. A akramakallahu, kafin mu ɗauki fara ɗaukan waya, ka yi magana akan waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya wuce ana musu azaba a cikin kabari. Ɗaya daga cikinsu malam ya magana cewa matsalarsa shine rashin kulawa da tsarki. Akramakallahu, wasu lokuta mutum zai yi bawali, bayan ya yi bawalin ya gama, in ya tashi kuma sai ya ji kamar wani bawali na ɗigowa ko alamarsa. Shi ma irin wannan yana daga cikin wanda za a yi masa irin wancan azabar, koko shi kuma hukuncinsa daban ne?
To, bismillahir rahmanir rahim. Shi mutum ya ji cewa bayan ya gama bawali, bawalin ya ci gaba da zuba, a dalili uku ne. Na farko akwai dalili na rashin lafiya. Mutumin da ba shi da lafiya zai iya samun kansa a ciki, wani shi ake kira salis. Idan ciwo ne babu matsala, sai dai ya dinga yin alwala duk sanda zai shiga sallah. Amma ko da ya ji a cikin sallah din bawalin yana zuba, to ba zai yanke sallar ba. Domin ko yanke sallar dai bawalin zai sake dawowa. Da haka aka ce ci gaba da sallarsa ko da wannan bawalin yana zuba, sai ya dinga yin sallah, ya tawadda'u li kulli salati. Kamar da wace mai jinin ciwo ita ma haka take yi. Na biyu shine wanda rashin iyawa ne. Shi fitsari in ka zauna ka bari ya dige da kansa, ba a kama gaba a ta girgiza ko a ta ja. Shi yasa ya ce wasaltin wa natrin kaffa. Salt da natr, ja da karkadawa, mai muktasar ya ce kaffa, kada a yi su da tsawo. Kada mutum ya yi ta jan gabansa, ya ta ja, ya ta ja. Wannan matsala ne. Ya ja kaɗan, ya girgiza kaɗan, fitsari ya fito. Domin sun ce kamar hantsa ne, in kana ji a ƙara taruwa yake, ƙara zuwa yake.
Kana ƙara janyo shi.
Yau ana ƙara jawo shi, ana jin sa ƙara tahowa yake, saboda haka sai zan mutum ba zai tsaftata ba, kuma ta kai ba iya rikewa.
Na'am.
To sannan na uku akwai wanda wasuwasi ne kawai. Ba wa fitsarin ba ne yake zuba, shi ɗin da yake sa mu a zuciyarsa ya ji kamar ya zuba. To irin wannan kada mutum ya aiki da wasuwasi, domin shedan in ya nasara da kai a nan ma juyawa zai yi wata fuskar. Ya ja ka can, ya ja ka can, ya ja ka can, ya yi ta kawo maka wasuwasi. A ƙarshe sai mutum sai wayi gari, kamar da Ibn Qayyim yake faɗa cikin Ighathatul Lahfan Masayid Shaitan, wani zai yi nutso a cikin ruwa ma ya fito yana duba wai inda ruwa bai taɓa ba. Kaga ƙarshen yaƙini dai ai kai nutso a ruwa ko? To mutum ya yi nutso a ruwa ya fito yana kallon wai ina ne ruwa bai taɓa ba, saboda tsabar wasuwasi. Saboda haka mu daina bin wasuwasi, mu bi sunna, shine daidai.
To aka makallawa shi kuma ɗayan da aka ce saboda laifinsa na gulma, idan ya zama na musulmi ya yi gulman amma gulma ne don sulhunta mutane, shi ma wannan ya shiga ciki?
To ya ake gulma sulhunta mutane?
Wato ya ɗauki magana wannan ya kai mu wancan da kina wancan ya kai mu don ya sulhunta suna faɗa.
Ta ba gulma ba ne wannan.
Na'am.
Ba gulma ba ne. Shi li ifsadin bainan nas. Abin da ake kira gulma, da zai ka ce wane ya zage ka, ko wane ya ci mutuncin ka, ko wane ya ɓata ka, ko wane yana maka hasada, ko wane tunda aka naɗa ka kai ne shugaban shashin addinin musulunci na gidan DITV, wane baya so, haushi yake ji, kullum so yake ga an cire Malam Abdulrahman an sa shi. Ce iye, shi sa na garin yana harara ta mana. To ya gamu da ni kuwa. To kaga shine li ifsadi bainan nas. To amma idan misali wani ya ga ba kwa jituwa ga wani, zai ce Malam Abdulrahman ya ce yana gaishe ka, kuma ya ce ma an karɓo masa lamban wayanka, kuma rannan ma ya ji labari ashe an samu karuwa a gidanka, ya ce in maka taya ka murna. Kaga wannan ai alheri ya isar, wannan shi gyara yake yi. Da haka annabi ya ce ba zai ƙaryata, ba zai ƙirga wanda ya ƙarya don ya gyara tsakanin masu fitina da juna, ba za a ƙirga ya ce makaryata ba.
Na'am.
Alhamdulillah. Tambaya ta ƙarshe akan makallahu ɓangaren zakka da ka karanto wa atul mala ala hubbi. Akan makallahu, me ya bambanci tsakanin sadaka da kyauta da waƙafi?
To sadaka ma'ana biyu ne, akwai sadaka ta wajibi, akwai sadaka ta mustahabi. Sadaka ta wajibi shine kamar zakka. Sadaka ta mustahabi kuma shine haka kawai ka tausaya mutum ka ɗauko dukiya ka bashi. Ba dan an wajabta maka ba, sai dan kai kana ga ya kamata ka yi na tausayi. Shi kuma waƙafi, misali mutum yana da gida ƙato da shaguna ana haya, sai zo ya ware wannan ya ce wannan gida na ware shi daga gado na, na yi waƙafinsa, duk dukiyar da aka samu a dinga aiki kaza da ita na alheri. Kamar ya ayyana cewa a dinga ba marayu ko talakawa, ko a dinga biya ɗalibai masu samun matsala a wajen karatu, ko waɗanda suke zuwa asibiti an rubuta musu ba su da kuɗin magani, ko kuma dai wani aiki dai na alheri wanda aka yarda da shi a musulunci. To zai iya wakafin wannan, sai a dinga amfani da wannan dukiya tasa ana yin wannan.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni?
Lafiya lauda, muke magana?
Kuna magana da Sabiu Muhammad ne daga Maraban Jos.
To Sabiu Muhammad, muna jin ka Sabiu.
Ina yi wa malam fatan alheri.
To na gode.
Na'am.
Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Na ji maudu'i, Allah ya saka da alheri.
Amin. Me tambayar ka?
Tambaya.
Ko gaisuwa ce?
Na yi hankali akan
Na'am.
Da ba su tunanin ranar da za su koma ga Ubangiji.
Sabiu ba.
Da mutane suna abu sun manta a duniya suka gaba ɗaya ba za su koma gurin Allah ba.
To mun gode Sabiu.
Ba tausayi ba, ba tausayi ba, tausaya mana kusa da shi ba, kuma abin arziki na duniya Allah ya tara musu, amma ba za su taɓa lissafin za su koma ba, sun ɗauke ta kan kar wani abun nan ne ba, san arzikin nan da Allah ya ba su aro ne ba su ba.
To mun gode Malam Sabiu, takaita akwai mutane a kan layi.
Ina malam fatan alheri, ka ce Sabi Muhammad yana gaishe shi.
To ai ya ji Malam Sabiu, mun gode. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana? Mai Jidda. Hello, mai Jidda. Assalamu alaikum. A dinga rage rediyo. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Suwaika.
Daga ina?
Daga Costin.
Me tambayar ki?
Ma na ji an ce malam zai zo masallaci a Costin ƙarfe 10 aka ce ko?
Insha Allah.
To Allah ya kai mu lokaci.
To amin amin.
Ina malam barka da zuwa.
To malam ya amsa.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Na wani malam.
Lafiya lau, da muke magana? A rage rediyo ko TV. Idan mutum ya bugo da Allah ya dinga rage rediyonsa ko kuma talabijin ɗinsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina malam fata alkhairi.
Na'am, wa ke magana?
Ina magana da Sadiya.
Me? Na'am, Sadiya, me tambayar ki?
Wannan tambaya na a nan shi ne. Sai ka ji wasu mutane ko don a yadda da rantsuwansu ne, sai ka ji suna cewa na rantse in ba haka ba kafirin Allah ne. To ko don su yadda kai da suke ma wannan rantsuwan don ka yadda ne, ko kuma menene ma ne hukunci malam?
To malam zai gaya miki hukunci insha Allah. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah Abraham, ina barka da warhaka.
Muna amsawa, ke magana?
Ina tare da Hayatu Raki daga nan unguwar Sani.
To Yahaya, muna jin ka.
Ina malam barka da zuwa.
Na'am.
Mun ji maudu'i, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ni malam ina so a kira.
Ga masu kuɗi saboda su dinga taimakawa, musamman kamar da wani ya magana kan zakka. Hakika tsakani da Allah, masu kuɗin ba su da zakka kamar yadda ya kamata.
Na'am.
Za ka zaga maƙoci ga maƙoci, wani zai kwana bai ci abinci ba, ba abin da ya rayu shi. Yana kira da malam da Allah ya ja hankalin masu kuɗi da su dinga taimakawa.
To insha Allah.
Ake ci kowa sa abin da ake ci yanzu.
Insha Allah, malam Yahaya.
Fatan malam zai koma gida lafiya. Na gode, Allah saka da alkhairi.
To amin, malam Yahaya. To mun gode, malam Yahaya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni, na gajiya, ina malam barka da zuwa.
Na'am, wace magana?
Aisha ce daga Tudun Wada.
Tambayar ki.
Dama ina son cewa malam, wanda yake wanda ka cuta haka. To kaga in ka mai magana za ku samu saɓani. Don ka miƙa mai a hanyar kyauta ba laifi ba ne, saboda na ji a wani wa'azin shi da ya yi ne.
Ina jin ki.
Eh, shi ne nake so a amsa mu.
Eh, malam zai amsa miki insha Allah.
Sa malam ya koma gida lafiya.
To amin.
Na mai fatan alkhairi.
Amin. To, insha Allah mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, wa ke magana? To Alkanawi, muna jin kamala Alkanawi. Na'am. Na'am. Na'am, to malam zai bayani insha Allah. To amin amin. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke magana?
A maman Hajiya.
To me tambayar ki?
Ina malam san da zuwa.
Na'am.
To na gode.
Kuma ina so in yi tambaya ne akan maganar saki uku lokaci guda.
Mama Hajiya, malam ya maganan saki.
Maganar saki uku ne lokaci guda.
Eh, malam bai maganan saki, mama Hajiya.
Wai ina so ne da Allah malam a rarrabe mana, saboda wasu sun ce ɗaya ne, wasu kuma sun ce uku ne.
To wa aka wa yanzu haka? An saki wata ne haka?
Malam na tambaya, mama Hajiya.
Na'am.
Akwai wacce aka saka yanzu haka?
A'a, an yi shi ne malam. Sai wasu suna cewa uku ne, wasu kuma suna cewa ɗaya ne, yanzu a lokaci guda ne.
In akwai su zo su sami mu a Darar Rahama.
Ki mun waya, ki zo ki sami malam a Daru Rahama insha Allah. Amma ki mun waya tukunna.
A zo da wanda abin ya faru a kansa.
Eh, kuma ku zo da waɗanda aka saki din insha Allah za ku samu malam.
To shi ke nan.
To mun gode.
Ina kai shi gida lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina gaishe da malam da maƙotan malam.
Ina mu wace magana?
Muhammad Khalid daga Gwandusa.
To Malam Muhammad, muna jin ka.
A malam, a ɗan tambaya na malam shi ne a game da cewa iyaye suka koyar da ‘ya'yansu aiki na alkhairi, to idan suka mutu abin da suka aikata su ma iyaye suna sakamako na hada wannan. To shin malam, idan iyaye mu suka koyar da mu alƙur'ani, ga shi kuma sun rasu, abin da makaranta na alƙur'ani kuma aka ɗan ba su ladan tabbata abin da muka samu?
Malam zai amsa maka. Muhammad Khalid, kana jin mu? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Da Zainab.
Muna jin ki Zainab, me tambayar ki? Zainab. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke magana? Bashir Ibrahim. To muna jin kamalan Bashir Ibrahim. Me tambayar ka? Bashir, kana jin mu? To layin ka ya tsinke. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni, malam?
Lafiya lau, da muke magana?
Da Sadiya ne daga Tudun Wada.
Tambayar ki.
Malam, da Allah ina so ne a faɗa min wai kai mana bayani. Wai shedan wai yana da mama?
Mahaifiya?
Eh.
Wacce ta haife shi?
Malamai ne malam suke mana jabir jabir, wannan malamin ya faɗa mana, kuma wannan ma ya ce mana yana da baba. Wannan kuma ya ce mana yana da mama.
To bari mu ji ko malam ya san hakan.
To, wai kuma malam, an ce wai da kafin abu.
To mun gode. Hello? Hello, Sadiya. To aka makallahu Sabiu Muhammad daga Maraban Jos ya yi gaisuwa. Sannan ya ce malam inda hali ya kara janyo hankalin mutane suna manta da tashin kiyama da malam ya magana a kanta. Suwai ba da Kwastin ta yi gaisuwa, ta ƙara jaddada cewa malam zai zo unguwarsu gobe ƙarfe 10 zai yi karatu. Sai Sadiya daga Rigasa ta ce mutane ne suke yin rantsuwa, har a rantsuwarsu kuma suke cewa idan ba haka ba to shi kafiri ne. Ta ce me hukuncin haka?
Baya halatta mutum ya dinga dangana kansa ga kafirci ko shirka ko yahudanci. Ka ce in ba kaza ba ne ni kafiri ne, ko ni ba yahude ne, ko ni ba dan halal ba ne. Akwai masu cewa ma in ba haka ba ne ka ce ni shege ne. Kuma ya sa ka haka ne ko ba haka ba ne, kawai ka ja bakin ka ka shiru, in bai da ba kenan. Amma waɗannan kalmomin akwai hadisin da ya zo cewa wanda ya faɗa haka yana nan kamar da ya faɗa. Amma malamai suka ce tsoratarwa ne cewa mutum ya daina faɗar haka. Amma ba za ka zama bai kamar yadda ba za ka iya cewa in ba haka ba ne ka ce ni annabi ne kuma ka zama annabi. Ba ka zama ba. Kamar yadda ba za ka zama musulmi fiye da yadda kake ba, haka ba za ka kuma ka koma baya fiye da yadda kake ba. Sai dai kawai mutum ya yi saƙo sai ya ta istighfari kawai ya daina faɗar haka.
Na'am. To alhamdulillah, Yahaya Turaki daga unguwar Sunusi ya ce da Allah malam ya jawo hankalin masu kuɗi su riƙa taimaka saboda halin da ake ciki a yanzu.
To amma ba masu kuɗi kawai ba, su ma a ji hankalin talakawa su daina roƙo, su daina bara, su daina maula. Domin kullum kana ce mai kuɗi ya bayar, shi talakan baka ce ya zuciya shi ma ya nema ba. To ƙara kashe zuciyar mutane ake yi.
Na'am.
Lalle ya kamata masu arziki su dinga taimaka na ƙasa da su, kuma ya kamata su ma na ƙasa su yi zuciya domin su ma su kai ga wannan kujerar. Tunda kuɗin nan ba wai a goshinsu aka rubuta cewa su kaɗai ne masu kuɗi ba. Kai ma in ka nema Allah zai iya baka ya sa maka albarka.
Na'am.
Saboda haka muna kira ga waɗanda Allah ya musu arziki da su dinga jin tausayin na ƙasa da su, su san su ma akwai na sama da su a arziki. Wallahu huwal gani wa antumul fuqara. Allah shine cikakken mawadaci, ku dukkaninku talakawa ne. Saboda haka wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa mutane kamar da Allah ya kyautata maka. Kai ma ka gane cewa kai ba kowa ba ne Allah ya ɗauki wannan dukiya ya baka. Mafi karanci shine ka fitar da haƙƙin Allah wanda ake yi duk shekara. Duk miliyan 1 ka fitar mata da 25,000. Duk 100,000 ka fitar mata da 2,500, shine 1 bisa 40. Duk miliyan 1000 ka fitar da miliyan 25. Duk miliyan 40 ka fitar da ɗaya. Duk miliyan 20 ka fitar da 25,000. Duk miliyan 10, haka haka mutum zai dinga fitarwa. Yana son zaman lafiya.
To alhamdulillah, Aisha daga Tudun Wada ta ce akan makallahu mutum ne ka cuce shi, cutar da ta shafi kuɗi, sai ka ɗauki kuɗin kai kyauta da shi, babu laifi don kana gudun in ka bashi kuɗin zai zama akwai fitina a ciki?
To gaskiya malamai sun ce raddul mazalim, idan ka cuci mutum kana so ka maimar da haƙƙinsa, akwai hanyoyi guda uku. Hanya ta farko, in yana nan da ransa, to sai ka sai wani abu wanda ya daidai da kuɗinsa ka kai masa. Kai aniyarka a zuciya ka bashi haƙƙinsa ne, shi kuma zai ji daɗi wataƙila kamar ka masa kyauta ne ta girmamawa. Amma kai gaskiya niyyarka shine ka mayan masa da wannan abin ne ta wannan hanya ta hikima, domin ka gaya masa ɗin abu zai iya ɓaci. Na biyu, idan mutumin nan an san danginsa da 'yan uwansa, a je a kai musu wannan dukiya in ya rasu domin su sa da cikin kayan gado. Na uku, idan ya mutu kuma sannan bai san danginsa ba, to sai ya sadaka da niyyarsa, sai je wata cibiya ta koyar da ilimi ko addini ko sana'a, Ko wani aiki da za a yi na taimakon al'umma, ya je ba da wannan dukiya a gurin a sarrafa ta da nufin ya samu ladan kuɓuta daga dukiyar wani, shi ko mai ya samu ladan an aiwatar da dukiyarsa cewa zuwa ga mutumin zuwa ga abin alheri.
To alhamdulillah. Alkanawi Malali ya ce malam ya yi magana akan ɗan aljanna da ‘yan wuta, amma malam bai taɓo ‘yan tozon la'arafi ba. Ya ce ko malam zai ɗan yi magana a kansu?
To abinda malamai suka ce, idan an tsora sikeli ranar alkiyama mutane za su kasu biyar. Akwai wanda aikinsa na lada gaba ɗaya aikinsa lada ne 100%. Ba shi da alhaki ko ɗaya. Wannan shine ɗan aljanna 100%. Akwai mai aikin alhaki gaba ɗaya ba shi da aikin lada shi kuma. To wannan shi kuma yana cikin asara da taɓewa. Kaga biko? Akwai wanda yana da mummuna yana da kyakkyawa, amma kyakkyawa ta fi yawa. Wato yana da kyakkyawa mai rinjaye, to Allah da rahamarsa sai ya goge wancan hasanarsa ta rinjaya. Akwai wanda yana da kyakkyawa yana da mummuna, amma mummuna ta fi rinjaye, ta rinjaye kyakkyawa. Kaga wannan shi ya zo kansa da wannan. Sannan akwai na biyar wanda da mummunansa da kyakkyawansa kansu ya zo ɗaya. Abinda Malam Ibnu Kasir ya ce bayan ka saɓanin da malamai suka yi akan suwaye ashabul araf, sai ya ce kaulin da ya fi rinjaye su ne waɗanda mummunan aikinsu da kyakkyawa ya zo kai ɗaya. Wato ya yi 50-50. Bai cancanci wuta ba saboda 50 ne. Bai cancanci aljanna ba saboda 50 ne.
Ya tsaya tsakiya.
Sai tsaya tsakiya. To a ƙarshe amma an ce to a nan Allah zai basu ko akwai wani abu, an ce a Allah zai cika musu daga rahamarsa. Amma dai su ga iya aikinsu suna tsakanin su da aljanna.
Na'am. To alhamdulillah, maman Hajiya ta yi magana akan saki uku, ko malam ya baki amsa cewa ke kawo waɗanda hakan ya shafa. Ki min text a wannan layi na mata da na karanta. Idan kika min text kika ce ke ce maman Hajiya, zan kira ki, zan gaya miki rana da kuma lokacin da zaki ga malam kafin ya tafi insha Allah. Sai Muhammad Khalid Gondosa ya ce iyayenmu da suka karanta da mu Alkur'ani su ma suna da ladan koyar da mu Alkur'ani?
Kwarai kuwa. Duk wanda ya sunnanta abu mai kyau a musulunci yana da ladansa da ladan wanda ya aiki da shi zuwa ranar alkiyama. Ai babu khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherin ku wanda suka koyi alqur'ani suke koyarwa. Ashe kaga duk wanda ya koyi alqur'ani yake koyarwa ya fi kowa daraja. To in ya koya maka kai ma kai wannan daraja. Saboda haka mutum zai ta samun lada matuƙar ana karatun Qur'ani da wannan Qur'anin da ya koyar ko kuma da karatun da ya koya mutane. Ai shine ilimin yin tafa'u bihi ba'da. Ilimin da ake amfanuwa da shi ba mutum bayana.
Bashir Ibrahim ya yi gaisuwa, sai Sadiya daga Tudun Wada ta ce ko shaidan yana da mahaifiya?
To ba a faɗi mahaifiyar shaidan ba, amma abin da aka ce an halicce shi daga wuta. Kaga ba a faɗi babansa da babansa.
Na'am. To alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am, wa ke magana? To Malam Ahmad, muna jin ka.
To alhamdulillah, to malam tambaya ta nan ko kuwa mun fara bayani akan magana masu nakasa. Kan ga wasu nakasa ba ta kai ba, suna ɗauko kujera su zauna ko sallar juma'a ko sallar ne haka. Wasu kuma sukan yi a ƙasa. Wato ba tare da sun haɗe da kansu ba zuwa ba tare da sun dinga gurin ba. Wasu da masu sallar na a ƙasa da kuma ainihin masu sallah a kan kujerar ko duk abu ɗaya ne ko kuwa akwai bambanci.
To malam zai amsa maka.
Malam zai mun kara ƙarin bayani kan Allah ya kuma da malam gidan lafiya.
Amin. To mun gode Malam Ahmad. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, muna jinki. Na'am.
Ina wa malam Jami da zuwa, ana magana da Aisha da Fasaru.
Na'am.
Malam Allah ina tambaya.
Na'am.
Malam, kamar miji da ya rabu da matan shi kuma akwai yaro baya kula da yaron. To shi ne nake so malam ya min ƙarin bayani zai taimaka mishi da komai.
Kamar shekara nawa?
Kuma ya hana ni takarda.
Takarda mene?
Takardar sakin da ya sake ni ya hana ni takarda, kuma akwai yaro baya kula da yaron.
Amma ya furta sakin a da bakinsa?
Da bakin shi ya ce ya sake ni saki ɗaya.
To yaron shekarar ta nawa?
Yaron watan shi shekaran shi 1.5.
To malam zai amsa miki insha Allah.
Da na gode, Allah saka da alheri, a tashi lafiya.
To Allah ya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam mun ɗauke ka ba mu jinka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke magana?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Hajiya Jamila ne daga unguwar Suru.
To tambayar ki.
Dama ina da tambaya ne da Allah.
Na'am.
Malam, da Allah ina hukuncin mai gidan da bai kula da iyali, bai san cin su, bai san shan su ba, bai san suturar su, bai san tufafin su ba, wurin kwanciyar su?
To me ya sani kenan?
Shi ne.
Bai san komai ba kenan.
Sai kuma zai
Na'am.
Ya ce zai.
Ya ce ba shi da shi?
Eh.
Da yana yi daga bayar.
Eh.
Da yana yi?
Da yana yi kuma daga baya zo babu.
To ya za a yi babu, ya za a yi a wanda
Ba shi da aiki?
Gaskiya.
Ba shi da aiki ne?
Eh.
To wanda babu ba sai a yi ma addu'a ba ya samu, tunda da yake da shi yana yi. Ku mata me yasa in ana da shi aka baku, kuma in babu ba za ku yi haƙuri ba? A gaba ta yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Muna jin ka malam. Assalamu alaikum.
Daga Usman ne suka manja sabon gari daga cikin.
To muna jin ka Usman.
Ina tambayar malam game da zakka.
Na'am.
Kamar wake, mun gama wake, da kuma waken nan ya kasance bai yi buhu 5 ba, ya kai buhu 4.5. Mene ne zakkar shi?
To malam zai gaya maka.
Daga Usman ne sabon manja daga cikin.
To malam zai amsa insha Allah. To na ƙarshe, assalamu alaikum. Na'am, tambayar ki. Me sunan ki?
Aisha ne daga cikin gari.
To Aisha, me tambayar ki?
Da Allah ina tambayar malami a kan littafin shi ɗin nan fannin wanda ya bayani a tafsirin shi, ya za a yi mu ma 'yan Kaduna mu samu?
Panadol?
Eh.
Kwanan nan kika shigo Kaduna?
A'a, a nan ne.
To ai malam ya kawo Panadol, an raba ya sake kawo, an raba ya sake kawo, an raba.
To dan Allah ya za a yi mu samu?
Ki min text a wannan layin, zan gaya miki yadda za ki samu, sai a baki guda ɗaya.
To shi kenan, sannan kuma ina tambayar malam akan bin limancin mutumin da yake da nakasa.
To malam zai amsa.
Allah kai malam gida lafiya.
To amin amin. Akramakallahu, Ahmad mai Abuja ya yi magana cewa yakan ga wasu kujeru a masallaci ana ajiya, sai wasu mutane su zo suna zama a kai suna sallah. Sallar su daidai take da wanda suka yi sallah a tsaye, kuma ya ce wasu ma da ƙasa su bata kai su zauna a kan kujerar ba a cewarsa.
Shi ya sani, kaga mutum ne ka ƙyale shi kawai. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, kai sallah a zaune, fa illam tastati fa qa'ida, fa tasafa ala jambi. In za ka yi sallah kai a tsaye, in akwai larura ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba ka zauna. Ko kai ima ima kai nuni. Larura ba abin da ba ta sa. Wani kai ne kake gani, amma larurar da yake ji din ta ci ƙarfin sa. Tunda dai shari'a ta ba shi dama ya sallah a zaune, ba za ka ce wai shi ba zai iya, ya zai iya a tsaye zai zauna. Kai dai ba ruwanka. In zai iya a tsayen ya zauna, ai Allah ya sani.
Na'am.
So da haka ka ba mutum uzuri, ka kyautata masa zato cewa yana da larura.
To a Aisha daga kawo ta ce so rabu da mai gidanta, ya sake ta da baki bai rubuta ba, suna kuma da yaro ɗan shekara 1.5 baya kulawa da shi. Ya kamata sai mai hukunci haka?
To abin da ya kamata ya yi shine a nemi Darur Rahma ko a nemi danginta da dangin su zauna a tattauna.
Na'am.
Cewa Allah ya ɗora maka nauyi ka ci da iyalanka. Wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ciyarwa da shawa, tufatawa, magani, makaranta duk yana kan uba. Wajibi ne uba ya wa ɗansa wannan. Idan ya ce ba zai ba, to sai a kai shi ƙara kotu.
Na'am.
In akwai alƙali wanda zai tsaya ga cewa an fito mata da haƙƙinta, an yanka masa abin da zai dinga biya duk wata ko duk sati ko duk shekara na shayar da wannan yaro da wannan mata take wanda ya riga ya rabu da ita.
Na'am. Akar makalla, in aka rabu tsakanin miji da mata, ba ke da haƙƙin riƙe yaro ƙarami?
Ai mace ce.
Dama an sa aikin mata ne, kai ma ka karɓa matan za ka yi wa. Tunda za ka goya jariri ne, aka goya jariri yanzu ya fara maka kuka, ya fara tsallara ma fitsari, dole ka je ka nemo ta ƙanwarka. Ka gani? Ai ko namiji ka ga ya rigima ce a bashi ɗansa, yana so ya bakanta matar rai ne, amma zan ba shi zai riƙe ba, wata matar zai nemo ta riƙe. In ba mai imani aka samu ba, ita dinga gantsara musu, tana musu mari, tana muntsinin su, ita sai wahalar da su. Uwa ita ce ta fi cancanta, uba ya ɗauki nauyin ciyarwa, uwa kuma ta ɗauki nauyin reno.
Usman ya ce wake ya noma buhu 4.5, akwai zakka a cikinsa?
To abin da aka ce tiya 300. Idan wannan adadin buhun zai kai kwano 300, to sai a fitar da kwano 30, shine 1 bisa 10 idan noma ne irin na damuna. Idan na rani ne kuma ya kai kwano 300 shine ausuki 5, domin ausuki yana ɗaukan kwano 60, 60 sau 5 300. Sai fitar da kwano 30 shine 1 over 10. In na rani ne fitar da rabin kwano, wato rabin 1 over 10 shine kwano 15. 1 bisa 20 zai fitar maimakon 1 bisa 10.
To Aisha ta ce me hukuncin bin limamin da ke da nakasa?
To nakasa iri-iri ce, akwai nakasa ta addini, akwai nakasa ta lafiya. Mutuƙar mutum yana da ilimin da zai ba da addini, ai manzo Allah ya sa makaho ya yi limanci, da yake malami ne, ka gani? Ba za a ce wannan tawaya ta sa ba za a bi sallah ba. Amma tawaya ta addini shine matsala, ce limamin ku yana shan giya ko yana neman mata ko yana aikata wani mummunan abu, shine nakasa. Shi ma kuma ba sallar ce ba ta yi ba. Ana cire irin waɗannan daga limanci ne domin sallar ta yi daraja, ba wai sallar ba ta yi ba.
To alhamdulillah jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano, wanda ya mana karatu a kan maudu'in da muka sa mu suna mu san kanmu, ƙarƙashin wannan aya da ya karanta, laysal birra an tuwallu wujuhakum, zuwa ƙarshen ta, aya ta 177 a cikin sura ta 2, suratul Baqara. Allah ya saka ma malam da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya karantar da mu. Gobe insha Allah ta'ala, kamar yadda na karanta tun da farko na faɗa cewa malam zai karatu gobe Juma'a da safe in Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya a Kabala Costin, masallacin da ke nan Kabala Costin daidai wajen Fascom Quarters, daura da makarantar firamare ta ABS Jafaru Estate. Wannan karatu na mata ne zalla. Daga nan malam zai wuce, za a yi wannan karatu ƙarfe 10 na safe insha Allah. Daga nan malam zai wuce babban masallacin Juma'a na Kabala Costin, inda malam zai ma maza nasu wa'azin kafin isowar liman insha Allah ta'ala. Sannan da daddare tsakanin magariba da isha'i a gobe dai Juma'a insha Allah malam zai yi karatu a masallacin Muhammadu Nasiru, layin Ruma Road by Kabala Road, sabon garin Kaduna, tsakanin magariba da isha'i duk a gobe Juma'a. Sannan jibi Asabar idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, malam zai karatunsa a babban masallacin Juma'a na Hayin Ɗanmani, a layin da ake ce Masallaci Road. Shi kuma wannan karatu na Hayin Ɗanmani karatu ne na maza da mata, kowanne da wurin da aka ware masa. Insha Allah, Allah ta'ala ya ba da ikon halarta. Wannan karatu za a tura muku shi a WhatsApp insha Allah kai tsaye, wanda dan uwa Umar Shehu Zari yake yi. Duk da cewa wasu sun sha kira na suna gaya min cewa idan sun yi ma Malam Umar Shehu Zariya sallama ko amsa musu baya yi, kuma ya ci ya ce musu riƙa yin sallama zai riƙa turo musu. Sun tura sallama ta fi 1000 ba su ga karatun majalisi ko guda ba. Malam ya Umar Shehu Zaria
Sallama ta rubutacciya ko sallama ta baki?
Sallama ta rubutacciya. Sun yi duk abin da Malam Umar din ya ce a yi, amma ba sa gani. Sun kawo min karan Malam Umar ya ce a baku haƙuri, wancan layin ne ya cika, amma ga sabon layin da insha Allah ta'ala idan kun tura da kun yi sallama cikin daren nan zuwa gobe malam zai tura muku wannan karatu da aka yi. Sabuwar lambar ita ce 08062710092. Lambar ita ce 08062710092. Insha Allah wannan karan kika sallama Malam Umar Shehu Zaria zai amsa, zai kuma turo miki da wannan karatu da ma bashin da kike bin shi. Sai ki ce mishi kina bin shi bashin, ko ka ce masa kana bin shi bashin majalisun malamai na baya.
Insha Allah ta'ala zai turo. A madadin shi kansa malam da ya bamu lokacin sa awa 2 ya zo ya mana wannan karatu, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Muna kuma yi ma Allah ta'ala godiya da ya bamu iko da kuma zarafin yin wannan zama na awa 2. Allah ya saka ma malam da alkhairi. Haka shi ma Dr. Yahuza shi da yake ɗaukar nauyin wannan karatu, Allah ya saka masa alkhairi. A madadin abokan aiki na tun da kan Aliyu wanda ya ɗauki hotonmu da kuma Steven wanda ya sadar da mu, ya sada mu da ku ɓangaren talabijin, wanda ya haɗa mu da ku daga ɓangaren rediyo Suleiman Sani Muhammad, sai kuma jami'in shirin Alhaji Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na shirye shirin na kuma gabatar Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.